To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, za ku ga yau Lahadi muna tare da Sheikh Ali wanda muka saba karatu da shi ranar Asabar. To amma an yi musanya jiya tsakanin shi da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Aka yi wannan musanya. Alhamdulillahi gashi yau mun dawo, amma sabon sati in Allah kai mu next week karatun zai koma ranar Asabar ne kamar kan da ya sama topic mai take raba gardama. Kai da zaka saurare mu a yau, a ma'anar wannan raba gardama halka ta 13 da Shek ya kawo, wanda tun halka ɗaya shai yake bin 'yan izala bashi har yanzu an kasa cikawa, amma shi dai a ta kewaye kewaye. Wannan karatu da ya kawo lalle an ci amfaninsa, wanda topic mai take raba gardama, ma'anarsa duk abin da kake tunkari, kake inkari, kake buƙata, kake zagi, kake tuhuma, duk ɗarika, ba ce 'yan Tijjaniya kaɗai ba, duk ɗarika da wasu ma 'yan shi, amma abin da kake tunkarin su, kake tuhuman su, a gidanka aka fara. Yasa shai ya mai suna raba gardama. Nan an zo ana rigiman cewa Shehu Ibrahim ya sha giya ake faɗa. In zan tuna, na je na ga wannan karatu 2001 ne ma. 2021, 2020 aka ta cewa Shehu Ibrahim ya sha giya. To Shehu ya zo nuna mana ai kamun a haife Shehu Ibrahim ma, Sheikh Ibn Taymiyyah ya faɗa shi shan giyan shi da ya sha ma wa har yayi mankas ya sha giya. Eh, wa har ya in ji shehu wanda ya tari ya zo ya faɗa. To amma inda zaka ga bambanci da kuma adalci, wayannan sun ce wa Shehu Ibrahim ya sha giya, duk wanda ke gefe ya ce a Shehu Ibrahim ya sha giya a zahiri. Amma shehi ya ci gaba ya karkare mana maganan shan giyan fa da ake magana, shan giya ne a cikin soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga adalin ma ya nuna mana shan giya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman kan da mutum zai sha giya yayi maye baya ganin kowa, soyayyansa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga adali shehi ya nuna mana wannan ga yanda abun yake. Alhamdulillahi aka zo a nan aka zauna muƙawala da Sheikh Nasir Ado Musa akan cewa wai ba a ganin Allah, ba za a ga Allah ba. Astaghfirullah lazim, astaghfirullah, astaghfirullah lazim. Ba a ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba za a ga Allah din ba dai.
Eh, a ba za
Annabi bai ga Allah ba.
Alhamdulillah, sai ka tuno mini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Allah ba. Nasir Ado Musa suka zauna muƙabala nan ya nuna cewa Annabi ya ga Allah. Ya kawo shi da hadisan shi sosai, wanda shi Sheikh Man Nasir Ado Musa ya dogara ne da Ibn Abbas. Ya ce mana
Ƙwarai kuwa.
Annabi ya ga Allah, Annabi ya ga Allah. Aka ce sam Nana Aisha ta ce Annabi bai ga Allah. To, ai maganan Annabi ake yi. Shi ya zo a nan ya nuna mana cewa a in kun ce Annabi bai ga Allah ba, to amma gashi a nan kun yarda, ba wai kun ce ba ma kun yarda. Shek ya ga Allah. Har wanda ya zo tara, shi dai kawai aka zo ake ta ture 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 ture. Bayan magana ya yi zafi kuma Sheikh Junaidu kuma ya ƙara musu shi a Ghana, ya tabbatar da maganan da ya faɗa. Har da shi da Sheikh Mai Barota ya zo ya magana, suna gani a ai su a wurin suna ganin wurin dama dama ne aka bi Sheikh Mai Barota zuwa zauna a cewa wannan na ganin Allah Ibn Taymiyyah, amma duk da shi ba ya kare shi yana kan bakansa wa har gobe a zo a wanke wannan magana in kun ce Annabi bai ga Allah ba, amma ga a nan kun ya ga Allah. Kai bugu da ƙari akan waɗannan zantuttuka an ga Allah, a Annabi bai ga Allah ba. A nan aka zo kuma aka zauna wanda shai ya nuna mana cewa a da ake cewa wai ba a ziyaran kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da kyau, domin in an sake a yi ziyaran kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai za a yi bautansa. Shi shai ya zo nuna mana a nan fa an ce ba ma Annabi ba, Hata mala'iku suna zuwa ziyaran kabarin Ibn Taymiyyah, suna zuwa kewaye kewaye kaman Kaba. Shehi na zantuttuka daban-daban da yawa, na ce zan kawo muku a nan, ina gani gari zai waye mana a nan. Za mu dai tsaya a nan. Abin da nake nufi, duk abin da wai ake inkari 'yan ɗari ko kaf gaba ɗaya, wai 'yan malluman Izala sun fara, su suka fara kawo wayannan ababa. In an ce malluman Izala ana nufin Sheikh Ibn Taymiyyah. Yasa za mu ci gaba da inda shehi ya tsaya. Alhamdulillah, halkar mu ta 13 kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, shirinmu ta Raba Gaddama za ta ci gaba, kuma yau za ta zo da sabon karatu. Karatu shine akwai abin da ya faru a sati 2 da ya gabata.
Na'am.
Ba zai wuce sati 2 ba, akwai yaron Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya je Chadi ya yi wata magana.
Na'am.
Sai malaman Chadi suka fito suka yi raddi wannan maganan. Sai malaman 'yan Izala suka fara ce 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 ce. Dama ni irin wannan abun ya faru sai in yi likimo. Sai malamai masu hankali wanda sun isa a malantai sun fito sun yi magana, to a nan sai mu bi kansu mu yi musu label. Yaron Shehu Ibrahim ya tafi kai sai aka je aka yanke wani guri ɗan kaɗan cewa duk mutumin da ya ce shi Allah ne to yana da gaskiya, saboda yana magana ne da harshen Ubangiji. Kamar yadda Allah ya yi magana da harshen itace. To saboda haka sai wannan sai aka yanka, saboda na san yana magana ma'arifa ne, yana magana ce wanda ya koro dewa kafin ya zo wannan zancen, sai aka yanko iya wannan gurin sai aka sa. Sannan kuma malaman Chadi suka fito suka yi raddi a kan magana. Daga baya dai cece kuce ya fito cikin yan uwa ma sun fito sun yi raddi, na gani daga Chadi din. To sai na ga Musa Musa Asadus Sunnah ya yi magana. Shi ma karatun da na yi ranar Juma'a na ce to ina ba shi goron gayya ya zo mu haɗu a nan. Ya warware mana a wannan magana na Sheikh Ibrahim Inyas, na Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya kafin a haifi Sheikh Ibrahim Inyas da shekara 700 da wani abu, kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 da wani abu, Ibn Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce shi Allah ne. Zai yi wa yayi wa kansa tasbihi ya ce subhani subhani subhani.
A'udhu billahi.
Ibn Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce babu wani mafil jubbati illallah, babu komai a cikin alkebba na sai Allah, ma'ana Allah ma yana a cikin alkebbansa. Ibn Taymiyya ya ce to wannan duka fana'i ne, daidai ne. Sannan Ibn Taymiyya ya ce mutum zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar hajji, bai yi laifi ba.
Ah, she yayi me?
Eh?
In ya bari
A ya shiga, ya riga ya yi fana'i, saboda haka ba shi da laifi.
To.
Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya sha giya, ma'ana ya saba wa Allah, duk sabon Allah zai iya yayi, ya yi fana'i, ya zama arifi, ya zama dan hakika. Saboda haka duk wannan ba laifi ba ne.
Wani irin giya, giyan da shi ya sha na kaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai wani irin giya, giya na zahiri yake nufi?
Giya na zahiri ko zina ko caca ko luwaɗi zai yi ya saba wa Allah, saboda a wannan lokacin shi dan hakika ne, ba laifi ba ne. Saboda haka dan hakika na farko shine Ibnu Taymiyya, shine yau karatun za mu ajiye shi a kai. Sannan na ga wasu malamai a Kano su huɗu sun ce yau za su yi karatu, ran Juma'a na yi musu karatu. Na ce in sun isa su zo mu haɗu a nan.
Ɗan hakika na farko shine Sheikh Islam Ibn Taymiyyah al-Harra'i. Ya kawo maganganu a cikin Majmu'ul Fatawa gurare ya kai kusan jewa. Ya faɗi a cikin wasu littattafan sama. An fahimci zancen?
Na'am Shek.
To shine yanzu yau za mu ɗauko zancen. Shine za mu ɗauko zancen. Zance na farko, shin me matsayin ilmul haƙiƙa da ilmul shari'a a wajen Ibn Taymiyyah? Shin ilimin hakika tabbataccen abu ne a wajen Ibn Taymiyyah ko korarre ne? Kaga ya kamata wannan shi ya zama shine farkon foundation. An fahimci zancen?
Na'am, muna tare da kai.
Yawwa, shin wai ilimi na hakikan nan ilimi ne korarre ko ilimi ne tabbatacce a wajen Ibn Taymiyyah? To ilimi ne tabbatacce a wajen Ibn Taymiyyah. Yanzu ga Al-Furqan baina awliyar Rahman wa awliya'u Shaytan, wani ƙaramin littafi ne na Ibn Taymiyyah. An fahimci zancen?
Na'am.
Ibn Taymiyyah yana cewa wa man idda'a anna min al-awliya'i allazina balagathum risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man lahu tariqa ila Allah la yahtaju fihi ila Muhammadin fa hadha kafirun mulhidun. Duk mutumin da yana iddi'ai, yana takama cewa shi waliyi ne, wanda kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu ya isar masa, kuma yana da ɗarika da yake yi wanda zai kai shi zuwa ga halarar Ubangiji, kuma wannan mutum waliyin ya ce la ya hataju fihi ila Muhammadin, kuma ya ce shi baya bukatuwa zuwa ga Annabi Muhammadu, ma'ana ba ruwansa da manzon Allah, amma wai shi waliyi ne kuma yana da ɗarika, ya ce kuma ba ruwansa da tafarkin manzon Allah, fa haza kafirun mulhidun. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kafiri ne mulhidi. Wannan muna tare da shi a nan. Duk wani wali da ya ce ba ruwansa da tafarkin manzon Allah, kuma wai har yana da ɗarika, Ibn Taymiyyah ya ce wannan kafiri ne, ya ce in ya ce baya bukatuwa da manzon Allah.
Haka ne.
Shi yasa ɗarikun bayin Allah kaf suna intisabi ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bal suna cewa ma manzon Allah ne ya ba su, saboda ka tabbatar cewa ɗariku na manzon Allah ne. An fahimci zancen ko?
Na'am.
To saboda haka wai za kala, kuma idan mutum ya ce ana muhtajun, ni ina bukatuwa ila Muhammadin, zuwa ga Annabi Muhammadu, fi ilmi zahiri, a ilimin shari'a, ilimin zahiri, duna ilmul baɗini, ba tare da ilimin baɗini ba. Mutum ya ce kawai shi ba ruwansa da ilmul baɗini, ilmul zahiri kawai yake ya dogara da shi. Au fi ilmi shari'ati duna ilmin hakikati, ko kuma mutum ya ce shi ilimin shari'a ne kawai ya sani, ba ruwansa da ilimin hakika. Ibnu Taymiya ya ce fa huwa sharrun minal yahudu wan nasara, wannan mutum ya fi yahudu da nasara sharri.
A shai wani hakika irin na su ɗan anti?
A'a, ai hakikan nan ilimi ne mai zaman kansa, ba irin nasu yan abin nan ba.
Ɗan anti ba. To shi ke.
Ka gane ko?
Masha Allah.
Yau ma ai ilimin ma'ana ana magana ilimin tasawuf ne. Wayannan wanda suka zame ne su yan addinin.
Okay.
Amma ilimin hakika ilimi ne tabbatacce tun kafin zuwan Shehu Ibrahim, tun kafin zuwan Shehu Tijjani, tun kafin zuwa Ibn Taymiyyah. Ilimin shari'a, ilimin baɗin, ilimin shari'a suna nan a hade tun a zamanin su Imam Malik,
Na'am.
tun zamanin sahabbai. Lokacin manzon Allah ilimi guda biyu ne, al-ilmu ilmani, ilmu zahir wa ilmul baɗin.
Abin da yasa na tambaye ka wannan saboda an zauna muƙabala tsakanin Sheikh Aminu dan Aminu under 17 da kuma Sheikh Dan Anti. Malam Aminu ya ce wai abin da suke yi ba ɗarika ba yasa masu cewa su yan ɗarika ne ƙarya ne. Shi Dan Anti ya ce ai shi ma bai taba cewa shi abin da yake yi ɗarikar Tijjaniya ko ɗarikar Kadiriya ba ne. A'a, wai abin da yake yi musulunci ne. Wato shi ma matsayinsu wani abu daban ne. Shi za ga na tambaye ka irin na su ɗan antin saboda
A'a, ba irin su na ɗan anti ba.
Okay. Masha.
Yawwa, ba irin su na ɗan anti ba.
Na.
Wannan shi su wayannan nasu su mulhidai ne.
Okay.
Yawwa, shi yasa Ilmul baɗin ma in kana so cikakkenta, ka je Suratul Kahf, sura ce ta waliyai. Tafiyan da aka yi tsakanin Annabi Musa da Hadir. Wa qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan qala innaka lan tastati'a ma'i sabran wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubran qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amran. Bayan Annabi Musa bai zo ya koyi sallah ba, bai zo ya koyi azumi ko hajji a hannun Hadir ba. Kuma Hadir ittifakan malamai wali ne shi, ba annabi ba ne. In ka ce ma annabi, Annabi Musa yana gaba da shi har yanzu, dan Annabi Musa manzo ne. In ka ce Hadir annabi ne, kaga har yanzu Annabi Musa yana gaba da shi saboda Annabi Musa manzo ne. In ma ka ce Hadir din ma manzo ne, to har yanzu Annabi Musa yana gaba da shi a daraja saboda Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Kaga dole ka yadda cewa Annabi Musa yana gaba da Hadir a kowane banni. To saboda haka wannan shine abin da ake kiwa ilmu tasawuf.
Amma kai a taƙaice abin da nake so mu fahimta a taƙaice maganar dan anti, ko da yake suna sun ba daidai ba ne, amma a taƙaice maganar sa gaskiya ne, domin ga Sheikh Ibn Taymiyyah ya gaskata cewa duk musulmi bai kamata ya inkare ilimin hakika na gasken kenan ba.
Na gaske, yawwa, wannan shine.
Okay.
Wannan shine.
Na'am.
Yawa, ilmun tasawuf, ilmun hakika, shi yasa gashi nan mutum ya je ya duba Al-Furqan baina awliyar Rahman wa awliyar shaitan, yake cewa wa iza qala ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahir duna ilmul batin. Idan mutum ya ce ni ina da bukatuwa zuwa ga Annabi Muhammadu da ilmin zahiri ba tare da ilmul batini ba, au fi ilmi shari'ati duna ilmul haqiqati, ko tare da ilmin shari'a ba tare da ilmin hakika ba, fa huwa sharrun min al-yahud wan nasara, ya fi sharri akan yahudu da nasara, ma'ana ya fi yahudu da nasara sharri. Dole sai ka yadda akwai ilmu shari'a wa ilmul haqiqati, dole sai in ka yadda akwai ilmul baɗin, akwai ilmul zahir. An fahimci zancen ko?
Na'am Sheikh.
Allazina qalu, su Yahudawan da suka ce inna Muhammadar rasulun ila al-ummi duna Ahlul kitabi, fa inna ulaika amanu bi ba'di wa kafaru bi ba'di. Su Yahudawa suka ce Annabi Muhammadu kawai Allah ya aiko shi ne zuwa ga Larabawa, ammawa, ummi aka tura su, ba tura shi zuwa ga ahlul kitab ba. To fa inna ulaika, wayannan Yahudawan, amanu bi ba'di, sun yi imani da sashin addini, wa kafaru bi ba'di, sun kafircewa sashin addini. Fakanu kufaran bizalika, sai suka kafirce saboda haka. Wa kazalika haza allazi yaqulu, haka nan wanda yake cewa inna Muhammadin bu'isa bi ilmi zahir duna ilmul batini, amana bi ba'din ma ja'a bihi wa kafara bi ba'di ma ja'a bihi. Duk mutumin da ya ce ya imani da ilmin shari'a bai yadda da ilmul hakika ba, to shi ma ya yi imani da sashin addini, bai yadda da sashin addini ba. An bai zancen ko? Fa huwa kafirun. Ibnu Taymiya ya ce mutumin nan kafiri ne. Duk mutumin da ya ce ya yadda da ilmu shari'a bai yadda da ilmul hakikati ba, to kafiri ne, inji Ibnu Taymiya.
Shai ya ba gwamma gwamma shi dai kafiri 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 ba wani.
Ibnu Taymiya ai to ba almajiran sa ka gani abin da suke cewa wane kafiri wane mushriki. Ibnu Taymiya fa ya ce fa idan niyya kawai, in ka bayyana niyya fa a sallah, Allahumma inni nawaitu salatu zuhur, ya ce kai kafiri ne, a kashe kama.
Inda kafiri kafiri na yawa. Na'am.
Ka gane ko? Fa huwa kafirun, fa huwa akfaru min ulaika, kai ya fi ma yahudu da nasara kafirci, inji Ibnu Taymiya.
To kuma yana Kuma yana la ilaha illallah.
To. Eh?
Kuma mai shin yana la ilaha illallah kuma ya fi yahudu da nasara kafirci.
Eh, to ai abin da yake akwai, ya yadda da sashin abin da manzon Allah ya zo da shi, bai yadda da sashin abin da manzon Allah bai yadda ba.
Okay.
Ma'ana yanzu mutum ya yadda da sashin Alkur'ani, ya ce bai yadda da sashin Alkur'ani ba, ko da aya ɗaya ne, ai ya kafirta.
Ai gaskiya munafiki ne.
Ba munafiki ba, ya kafirta.
Na'am.
Allah yana cewa afatuminuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashadil azab. Duk mutumin da ya yarda da wani hukunci a cikin Alkur'ani, bai yarda da wani hukunci ba.
Ya yarda da wata aya ko bai yarda da wata aya ba, ko aya guda ɗaya ne, to sunansa kafiri ne.
Na'am.
To yanzu ilmu shari'a din manzon Allah ne ya zo da shi, ilmul haqiqatu din manzon Allah ne ya zo da shi, inji Ibnu Taymiyya. Saboda haka idan mutum ya yarda da ilmu shari'a bai yarda da ilmul haqiqati ba, to kamar ayan nan ne, a fatumina bi ba'dil kitab, shin za ku yarda da sashin alqur'ani, wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kafircewa wani sashi? To saboda haka ba daidai ba ne. Gashi yanzu mun kawo nassin alkur'ani, wannan tafiyan da aka yi tsakanin Annabi Musa da Hadir, wannan shine bambanci ne ilmul haqiqa. Annabi Musa yana da ilmin shari'a, Hadir yana da ilmul baɗin. Haka Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. Musa yana da ilmin shari'a, shi wannan Hadir yana da ilmul baɗin. Ka je ka dubi tafsir na Ibnu Kasir, malamin su. An fahimci zancen?
Na'am shek.
To mu dawo maganganun da Ibnu Taymiyya ya faɗa akan ilmin hakika. Yanzu ilmin hakika dai ya tabbata a wajen Ibnu Taymiyya ko?
Na'am.
Ilmin hakika ya tabbata, hatta ma ya ce wanda bai yarda da shi ba ya ce kafiri ne.
Na'am.
Tabbataccen ilmi ne kenan ko?
Sosai.
To gashi nan yanzu yana cewa wa qad yakau ba'du ma galaba alaihi al-halu fi naw'in min al-hululi aw ittihadin, fa inna ittihada fihi haqqun wa batilun, lakin lama warada alaihi ma gayyaba aqluhu aw afnahu amma siwa mahbubihi wa lam yakun zalika bi zambin minhu. Wa qad yaqau ba'du man galaba alaihi al-halu, ya ce hakika zai fadowa sashin wanda hali ya galabaice shi, ya shiga hali na fana'i, to yakan fadowa mutum fi nau'in min al-hululi aw ittihadin, zai fado cikin nau'in al-ittihad ko kuma na hulul. Wayannan istilahi ne na malaman tauhidi. Ma'ana ittihadi a dunkule a ce komai Allah. To mutum idan
Eh, shek, wannan daidai ne, ya tabbata a ce komi Allah?
shine yanzu Ibnu Taymiyya yake magana.
Oh, ya yarda da wannan a ce komi Allah.
Ya yadda, shine nake so in yi magana yanzu. Gashi nan, wa qad yakau ba'du man galaba alayhi halu fi naw'in min al-hululi aw ittihadi. Ittihad shine a dunkule a ce hulul, mutum a ce komai Allah ne, komai a dunkule a zama ɗaya. Yace to fa inna al-ittihadu, sani cewa dunkulewa, fihi haqqun, a cikinsa akwai na gaskiya, wa batilun, kuma akwai na karya. Al-ittihadin ya ce akwai na karya, akwai na gaskiya. Kaga ya tabbatar akwai na gaskiya. Ka fahimci zancen ko?
Na'am.
Lakin sai dai inda bambancin zai zo, lamma warada alaihi ma gayyaba akluhu aw afnahu kama siwa mahbubihi wa lam yakun zalika bi zambin minhu. Amma fa abin da ya jinkitar da hankalin nasa din, abin da ya sa yayi fana'i din, ka gane ko? Ma gayyaba akluhu, abin da ya juya hankalinsa, aw afnahu, abin da ya sa shi fana'i din, amma siwa mahabubihi, bisa barin abin da yake so, walam yakun zalika bi zambin minhu, in wannan abin bai zamanto zunubi ne daga gare shi ba. Ma'ana abin da ya sa yayi fana'i din, abin da ya juya kwakwalwarsa din, ba giya ya sha ba, ba solution ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, a'a ya shiga hali ne ta fana'i, in hankalinsa ya juya, to wannan shi daidai ne. Amma in giya ne ya sha, ya ce komai Allah. In wiwi ne ya sha, ya ce komai Allah, ya ce to wannan shine na karya, ya ce wayannan munafukai ne, fasikai ne. Amma in fana'i ne ya yi, ya shiga wani hali, ya faɗi wannan magana, ya ce to wannan shine na gaskiya. In ji waye? Ba Shehu Ibrahim bawo, ba Shehu Tijjani bawo. Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 ne Ibnu Taymiyya yake faɗin wannan magana.
Eh, amma shayi a nan in mutum yana cewa wai ya sunan shi nan, mutum zai iya shiga wani jazibi ya ce wai shi Allah ko menene. Shin kuma ya yarda da tajalli kenan, bi ma'ana Allah ya tajalli a cikin mai shi ko me ya yarda tajalli ko dai a'a bai yarda da wayannan duka ba?
Ya yadda da komai mana. Yanzu haka ji ne?
Shi Shine malluman izalan yau kuma suke ke inkarin wannan tajalli?
Shi yasa na ce maka ai raba gaddama karatu ne zai fasa cikin kowa.
Akwai matsala.
Babba ba.
Na.
Karatun yau ba za ta rikitar da duniya ba.
Akwai matsala.
Bari mu je gaba tukuna malam sarki zaki.
To mu je.
Kana ji ko? Kana ma'azuran, wannan mutumin nan za a yi masa uzuri in dai mutum ba giya ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, hali ne ya shiga na jazaba na fana'i, ya ce komai Allah, ya ce to za a yi masa uzuri.
Na.
Kana ma'azuran gaira mu'akibin, ba za a yi masa azaba ba. Ba za a kama shi da laifi ba, gairu mu'akibin alaihi ma dama gaira akilin, muddin in baya cikin hayyacinsa, yana cikin fana'i, yana cikin jazaba, in ya faɗi wannan magana to gairu ba za kama shi da laifi ba. Saboda me? Fa inna kalama, sani cewa alkalamin rubutu rufiya anil majnuni, an ɗauke shi daga mahaukaci, hatta yufika, hatta sai ya wasake. Wa in kana mukhti'an, in ko kuskure yayi fi zalika a cikin wannan, kana dakilan fi qawlihi ta'ala, ya kasance zai shiga cikin faɗin Ubangiji, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Yace zai shiga cikin faɗin Ubangiji, ya Ubangijinmu kada ka kama mu da abin da muka manta muka yi, ko kuma aw akhtana, ko kuma abin da muka kuskure. Yace zai shiga cikin wannan. Duk mutumin da ya shiga hali ya ce komai Allah ne ko shi Allah ne, to mutumin ne zai shiga da'iran a rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ko kuma faɗin Allah walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, ba ku da fa laifi a cikin abin da kuka yi kuskure kuka aikata. Wa haza, haka nan ne kama yuhuka, kamar yadda ake hakaitowa, anna rajulani, sani cewa akwai wasu mutane guda biyu, kana ahaduhuma yuhibbul ahar, dayansu yana son ɗayan, fa waqa al mahbubu fil yammi, sai wanda ake so ɗin nan sai ya fada a cikin teku. Fa alkal ahar nafsahu halfahu, sai shi wanda yake so wannan mutumin nan kawai shi ma yayi salle ya fada a cikin teku. Fakala, sai wanda ya faɗi na farkon ya ce, ana waqa'atu faman lazi aukaka, ni kam ni na ɗauki kaina na jefa cikin teku, kai kuma me ya fadar da kai? Fakala gibtu bika anni, ni na riga na yi fana'i ne na faku a cikinka. Wannan magana fa Ibnu Taymiyya yake faɗa fa jama'a.
To
Sarki zaki, mutane guda biyu ne, su ɗayan yana son ɗayan, ma'ana ɗayan ya yi fana'i a son cikin ɗayan. Suna tafiya kawai wannan wanda ake son nan yayi tsalle ya fada a teku. Sai shi wanda yake son wannan din, sai shi ma yayi tsalle ya fada a teku. Yana fadowa sai shi wanda ake son sannan ya ce ni kam ni da kaina na jefa kaina cikin ruwa, kai kuma na ga ka fado ka biyo ni, me yasa ka fado? Yace giftu bika, na riga na yi fana'i ne a cikinka, ba ni a wannan lokaci, soyayyanka yasa na yi fana'i. Giftu bika anni, ni yanzu ba na nan, kai ne kawai. Lokacin da ka faɗan ni ne kawai, sai na ji ai kamar kai din ne ni, saboda haka ba bambanci, siyasa na faɗo.
Shai ba a wurin Sheikh Ibn Taymiyyah ba ka yi fana'i kawai ka ce ka ga cewa kai Allah ne, ko kuma cewa Allah ma na cikin jikinka ko Allah na cikin aljihun ko kamar kan da yake faɗa ba. Wato za ka kai fana'i ma da ordinary person ma kana jin shi kai ne, kai shi ne.
Yawwa, ba ma Allah ba, ba ma manzon Allah ba, ordinary. Yanzu wannan yana kawo hikaya ne, ordinary person, wannan yana son wannan, kawai har soyayyarsa ta kai ta kawo har zai iya ya fada wuta ma ya bishe wutan, saboda ba su abu shi da shi abu guda ɗaya ne. Shi yasa da ya fado teku kaga ai halaka ne.
Eh.
Kawai sai shi ma ya fado teku. Yana fadowa sai shi wannan ne ya ce masa, a mallazi auka aka, me ya jefa ka? Faqala gibtu bika anni fa zannantu annaka anni, sai na zaci kai din ni ne, saboda na riga na zama kai, kai ka zama ni, saboda haka da ka fada ruwa sai na ji kamar ni ne na fada cikin ruwan. An fahimci zancen? A anni fa hazil halu ta'tari kasiran min ahli mahabbati, ya ce irin wannan halin tana bujurowa jewa ga ma'abota soyayya, wal iradati da nufi, fi janibil haqqi wa fi gairi janibihi. Kaji malam sarki, ya ce irin wannan soyayya, irin wannan fana'in zai kasance a janibin Allah Ko kuma ba janibin Allah ba, wani ordinary person ma zaka iya kai fana'i ka zama shi, shi ma ya zama kai.
Na'am Sheikh. Akwai matsala ta nan kenan gaskiya. Akwai
Akwai zancen.
Na'am, na'am.
Wa in kana fihi naqsun wa hata'un, ko da a cikinsa akwai nakasa da kuskure, ya ce amma hakan yana faruwa. Hakan yana faruwa. Ka gane wannan ba maganan da ba maganan Shehu Tijjani ba ne fa, ina maimaita muku Ibnu Taymiyya ne yake maganan nan. Ka gane ko? Fa innahu yagibu bi mahbubihi, sai da saboda zai faku a cikin abin da yake so, an hubbihi ga barin soyayyarsa, wa an nafsihi ga barin kansa, wa bi mazkurihi ga barin da abin ambatonsa, an zikirihi ga barin ambatonsa, wa bi ma'arubihi ga barin da sanayyarsa, an irfanihi ga barin saninsa, wa bi mashhudihi daga shuhudinsa, an shuhudihi ga barin ganinsa, wa bi mawjudihi da barin samuwansa, an wujudihi, wa bi mawjudihi da abun samuwarsa, an wujudihi ga barin samuwarsa. Fala yash'uru hina izin bit tamyizi wala bi wujudin. A wannan lokaci idan mutum yayi fana'i ya zama haka, to ba zai iya rarrabe komai ba, ba zai iya ya gane wannan sarki zaki ne ba, ba zai iya ya gane Mala Ali ne wannan ba, ma'ana shine tamyiz. Idan ya shiga hali ba zai iya raba wuta da aljanna ba, ba zai iya raba wuta da ruwa ba, ba zai iya ya gane wannan matansa ko ɗansa ba. Wala bi wujudihi, kai shi ba zai ma rarrabe shi ɗin nan yana duniya ko rayayye ne ko matacce ne ba, shi ma kansa ba zai iya shaida kansa ba.
Shi da wanda ya sha giya duk ɗaya ne ai.
Yawwa, shi da wanda ya sha giya, sha dai shi yasa yake misaltawa da shan giyan ma. Ka gane ko?
Na'am.
To faqad yakulu, idan mutum ya shiga irin wannan halin, an zo wajen. Idan mutum ya shiga cikin wannan halin, faqad yakulu fi hazihi hal, mutum zai faɗa cikin wannan halin in ya shiga, sarki zaki an zo wajen fa ka mai da hankali.
To.
Idan mutum ya zo ya zama irin wannan, faqad yakulu, sai ka ji yana cewa anal haqqu, ni Allah ne. In ji Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Idan mutum ya yi fana'i ya zama haka, ya ce to sai ka ji mutum yana cewa anal haqqu, ni Allah ne. Ko kuma au subhani, ko yayi wa kansa tasbihi, subhani, sarki ya tabbata a gare ni, sarki ya tabbata a gare ni, ma'ana yayi wa kansa tasbihi. Ka gane ko? Au ma fil jubbati illa Allah, ko kuma ya ce babu wani abu a cikin alkebba na sai Allah, ma'ana Allah ma yana cikin alkebbansa. Idan mutum yayi fana'i ya zama haka. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Ka gane ko? Wani abu zalika, da irin wayannan zattutuka, wa huwa sakranun, ya ce wannan maye ne, ka ji ko?
Eh.
Wannan maye ne na masu fana'i. Ka gane?
Na'am.
Wa huwa sakranun bi wajdil mahabbati, saboda sananin soyayya, allazi huwa lazzatun, wanda wannan shine daɗi wa sururu da farin ciki, inji Ibnu Taymiyya.
Na'am.
An fahimci karatu?
Na'am.
To saboda haka shi yasa nake cewa duk wanda ya isa a wannan ɓangaren to ya zo ya gaya mana me ma'anan wannan.
Sosai.
Yawwa, shi yasa nace duk abin da mutum yake tuhumar mu a ɗarika, sarki zaki, sai na kawo wa mutum a cikin gidansu. Kuma kafin a haifi Shehu Ibrahim da wajen shekara 750, kafin a haifi Shehu Tijjani da kusan shekara 500, Ibnu Taymiyya yana cewa mutum zai iya ya ce shi Allah. To yanzu mu dawo cikin Majmu'ul Fatawa. A cikin Majmu'ul Fatawa ya ce alfana'u, ya ɗauko zancen fana'in ne gaba ɗaya tukunna. Alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiyya yufassaru bi salasati umurin. Fana'i da ake samu, kaji ko, a zantuttukan sufaye. Kaga ma'ana sufaye kaga suna nan tun kafin a haifi Ibnu Taymiyya.
Haka ne.
Kuma tun kafin a haifi Ibnu Taymiyya akwai maganan fana'i, akwai maganan baka'i, akwai maganan jazaba. Kafin a haifi Ibnu Taymiyya fa. Yanzu Ibnu Taymiyya ne yake maganan nan. Yace alfana'u, kalmar nan ta fana'i, allazi yujadu fi kalami sufiya, wanda ana samun sa a cikin zattuntukan sufaye, Yufassaru bi salasati umurin, ana fassara shi zuwa ga abubuwa guda uku. Ahaduhuma, ɗayansu shine ya ce fana'ul kalbi, fana'in zuciya, zuciyarka ta narke, ka sa ta zamanta ba komai ba kowa a cikinta sai Allah. An iradati masu wa rabbi, ga barin nufin wani ubangiji, wa tawakkulu alaihi, ka dogara da Allah, wa ibadatuhu, da kuma ibadarsa, wa ma yatba'u zalika, da abin da yake biya da shi. Fa haza, ka ji malam, fa haza haqqun sahihun, wannan gaskiya ne kuma ingantaccen zance ne, mutum zai iya yayi fana'i a cikin Allah. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. Ka gane ko? Wa huwa mahadu tauhidi, ya ce wannan shine sansan tauhidi. Fana'i, ya ce shine sansan tauhidi.
To ina zuwa.
Shi yasa shi yasa
Kamar wannan wuri ina da shi Idris bai karanto ba kenan.
Dukkan su ma ba su karanta ba, ba Idris kadai ba ne a nan, dukkan su ma.
Domin Na'am.
Shi yasa Shi yasa nace malaman da suka ce yau za su yi karatu akan yan hakika, na ba su goron gayya, nace duk su zo mu haɗu a nan. Musa Asadus Sunnah shi ma na ga yayi magana akan wannan maganan yaron Shehu Ibrahim din, nace shi ma ya zo mu ya gaya mana me matsayin wayannan maganganu na Ibn Taymiyyah. Idan yaron Shehu Ibrahim kafiri ne, to Ibn Taymiyyah da mukarrabansa duk kafirai ne.
Akwai magana.
To gashi na Ibn Taymiyyah ya ce mutum zai iya ya ce shi Allah ne. Kaga yanzu ai kafin ku tuhumi wani ya kamata ku koma gidanku tukunnan. Me matsayin Ibn Taymiyyah da ya ce faqad yaqulu ana al, mutum zai ce ni Allah ne, au subhani, ko kuma yayi wa ma ya bar yi wa Allah tasbiha, yayi wa kansa tasbihi, ya ce shi sarkakakke ne. Ibn Taymiyyah ya ce duk wannan abu ne mai kyau.
Ya yi wa kansa tasbihi kuma ya biya wa kansa buƙata kenan.
Eh, saboda ya zama Allah, shi yasa zai yi wa kansa tasbihi.
Na'am.
Ka fahimta can?
Na'am shak.
To shi wannan fana'in nan na zuciya, mutum ya dogara da Allah, ya bauta masa, da kuma abin da yake biya da zalik, da wani abin da yake biye da wannan, fa haza haqqun sahihun, wannan gaskiya ne kuma ingantacce ne. Wa huwa ma'adu tauhidi, wannan shine sansan tauhidi, wal ikhlasi, da kuma ikhlasi. Wa huwa fil haqiqati ibadatul kalbi, a hakikan nan ya ce zuci ibada ce ta zuciya. Hakikan ilmun hakikan nan, ilmu tasawuf ɗin nan, ya ce ibada ce ta zuciya, ibadatul alhaqiqatu ibadatul kalbi, ibada ce ta zuciya. Wa tawakkuluhu, da godewa Allah, dogoro da Allah, da neman taimakonsa, da juya al'amari izuwansa, wa tawajjuhu ila Allah, da kuma fuskantar izuwa ga Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wa ma yataba'u zalika, da abin da yake biye da wannan, minal ma'arifi, da na ma'arifa, wal ahwali, da halayya. Wa laysa li ahadin khuruju an haza, ba wanda yake fita daga wannan. Wa haza huwa, wannan shine abin da Allah yake cewa qalbus salim, wannan ita ce zuciya kubutacciya. Allazi qala Allahu fi, wanda Allah subhanahu wataala yana cewa illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan shine ilmu ma'arifan nan, ilmin ibada ce ta zuciya, kuma ita ce wanda Allah yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim. Inji waye? Inji Ibnu Taymiya. Wa huwa salamatul qalb, ita ce kuɓutar zuciya, anil itiqadil fasidati, daga itiqad munana, wal iradatil fasidati, da kuma nufi batacciya, wa ma yatba'u zalika, da abin da yake biye da wannan. To sai ya koro zancen dan fana'idin ya raba ta kashi uku ne. Yace alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasati umuri. To shine ya koro zancen har ya dawo kan a wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'in kad ya kulu, sai ka ji mutum yana cewa anal haqqu. Kaga yanzu wancan magana fa a cikin al'ubudiyya ya faɗa.
Yanzu wanda nake karantawa kuma a cikin Majmu'ul Fatawa ne. A Majmu'ul Fatawa din ma ya faɗa, ya maimaita gurare da dama wannan magana. Dan kar ka ce ma wai kuskure yayi.
Ah, ya So yake faɗa kenan.
Eh, da zuwa ne na karanta a cikin Al'ubudiyya yake. Na yanzu a cikin Majmu'ul Fatawa yake. A cikin Majmu'ul Fatawa ma a gurare daban-daban ya maimaita. Dan ka tabbatar cewa ilmul haqiqa Ibnu Taymiyya ya yadda da shi, shine ma yan hakika na farko. Dan tsakaninsa da Shehu Tijani ma shekara 500 ne. Kaga kafin ka zo ka tuhumi Shehu Tijani, to ya kamata ka fara tuhumar Ibnu Taymiyya. Ko ba shi ba ne, Sarki Zaki?
Na'am, sosai sosai. Na'am.
Yawwa, to sai yanzu sai ya sake dawa maganar da ya faɗa cikin Al'ubudiyya, yanzu ma a nan ya maimaita, ya ce wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'i, kad ya kulu, sai ka ji mutum yana cewa anal haqqu, ni Allah ne, au subhani, ko kuma yayi wa kansa tasbih ya ce subhani subhani, au ma fil jubbati illa Allah, ko kuma mutum ya ce maka babu komai a cikin alkebba na sai Allah, ma'ana Allah ma yana cikin alkebbansa, yana cikin rigarsa.
Na'am.
Illallahu iza faniya, idan mutum yayi fana'i bi mashhudihi,
Na'am.
Da abin halartowansa, an shuhudihi, daga barin shuhudinsa, wa bi mawjudihi, da abin samuwarsa, an wujudihi, da barin samuwarsa, wa bi mazkurihi, ga mai ambatonsa, an zikirihi, ga barin ambatonsa, wa bi ma'arufihi, ga sanayyarsa, an irfanihi, ga barin saninsa. Kama ya hakuna, kamar yadda ake hakaitowa, anna rajulan, wani mutum, kana mustagrigan fi mahabbatil
Jama'a mu yi haƙuri, network ɗinsa.
ahad Ya riga ya dulmi, ya shiga cikin ruwa, yana shiga cikin ruwa,
Na'am shek.
Fa'alka ahar nafsahu khalfahu, sai shi wanda yayi fana'i a cikin son wannan mutumin shi ma ya ɗauki kansa ya fada a cikin ruwan. Fakala, sai shi wannan wanda aka yi fana'i a cikinsa ya ce, mallazi auka aka halfi, kai kan wane, me ya fado da kai bayan na fada ruwa na ga kai ma ka fado ruwa, me ya fado da kai? Fakala, sai ya ce, gibtu bika anni, ni na riga na fako a cikinka, na yi fana'i a cikinka. Fazannantu, sai na zaci, annaka anni, kaidin ni ne. Shasa da na ji ka fada ruwa kamar tirela ne kai ya fado, to bayan zai saya ne?
Ah, sam.
Ka gane ko? Yace to haka ne, fa zannantu annaka anni, sai na zaci kaidin ni ne, saboda na riga na yi fana'i a cikin ka. Da na ga ka fada sai na ji ai ni ne na fada, kawai sai ni ne shi ma na biyo ka. Wa fi misli hazal makami, a cikin irin wayannan matsayin, ya kau sukur, maye yake fadowa, allazi yusqitul tamyiza ma'al wujudi. Sai ka gani a sarayarwa ya riga ya faɗi, mutum ba zai iya ya bambance komai ba a wannan lokaci, ma'ana ya riga ya yi fana'i, ma'ana ya samu halawatul imani. Kama ya hasulu bisukuri hamri, wannan ɗin kamar yadda ake samunsa a cikin mayan giya, wa sukuri ashiki suwari, ko kuma a cikin mayan mai son hoto. Wa kazalika, haka nan, kad ya hasulul fana'u, hakika fana'i zai kasance bi hali haufin, a halin tsoro, aw raja'in, ko ƙauna, kama ya hasulu bi halil hubbi, kamar yadda fana'i yake faruwa a halin soyayya. Fa yagibul qalbu an shuhudi ba'dil haqa'iqi, sai zuciya ta bace an shuhudi ba'dil haqa'iqi, daga shaidan, daga halartowa sashin hakoki. Wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi umuri sukara. Ma'ana lokacin da idan mutum ya yi maye, abu nan ya shiga fana'i, a wannan lokacin ba zai iya gane matansa ko ɗansa ba, ba zai iya ya gane ruwa ko wuta ba, in ji Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Kuma a wannan lokacin wa yasduru minhu qawlun aw amalun, sai ka gani zance ko aiki ya bujuro masa min jinsi umuri sukara, a jinsin Al'amuran maye, wanda ya yi fana'i ba shi da bambancin da wanda ya sha giya. Kaga wanda ya sha giya zai iya ya je ya kwanta akan kwatami, ya fada wa kota, ko ya je kan bola yana cin abinci, ko ya zauna sirara. To shi ma duk wannan wanda ya yi fana'i wannan abin zai bujuro masa. Sha ba shi da bambanci da wanda ya sha giya. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyyah al-Harra'i. Shekara 700 da kusan 50 da suka wuce Ibnu Taymiyyah yake wannan magana.
Na'am.
An fahimta zancen ko? Wahiya wannan ɗin zantuttuka wanda sun saba wa shari'a ko ayyuka wanda sun saba wa shari'a zai bujuro masa. Wahiya in azantuttukan waliyai ne sai ana ce mata shabahat. To yanzu ne shine zan yi zagani zance na shaɗa'i ya zo wa mutum ba'dil mashayikh, sashin shehinai, sai ka gani zance ya zo musu, zancen da in kai kaji sai ka rasa kansa ka rasa gindinsa, shine ake cewa shaba'at. Ka fahimci zancen ko? Wannan fa Ibnu Taymiya ne yake magana, ba Shehu Tijjani ba ne ba. Ka gane sarki zaki? To sai Ibnu Taymiya ya ba da misali. To me in baka gane shafahat din ba, me ma'anar shafahat din ba? Yace ka kauli ba'dihim, kamar faɗin sashin su, ansibu haimati ala jahannama, zan je in kafa tanti na a cikin jahannama.
Allah raba mu da haka. Wa iyazu billah.
Ya gane ko? Shi da wannan a wannan irin wannan yanayi ne mutum in ya shigo din zai ce a'a, zan kowanne aka tayar ma zan iya in karɓe shi, a'a na ga Allah, a'a na ga manzon Allah, a'a na zama Allah. To wannan shine ma'anar shafahat din. Sai ka ji mutum ya faɗi maganan da a ƙwaƙwalwa ba zai karɓa ba. Ka fahimci zancen ko? Shine sai ka kauli ba'dihim ansibu haimati ala jahannama, na kafa haimata a cikin jahannama, wa nahwi zalika, da irin wayannan minal akwali, daga zantuttuka, wal amali, daga ayyuka, al mukhalifati li shar'i, wanda sun saba wa shari'a, za su dinga fita daga bakin wanda ya yi fana'i. Sai gani shaƙahi yana fita, zantuttukan da sun saba wa shari'a yana fita a bakinsa, ko kuma yana aikata abin da ya saba wa shari'a a wannan lokacin. Kamar yadda wanda in ya sha giya zai dinga aikata abin da ya saba wa shari'a, ko ya faɗi abin da ya saba shari'a. To su ma wayannan waliyan bayin Allah wanda suka yi fana'i ya ce za su aikata haka, in ji Ibnu Taymiyyah al-Harra'i. Akan wannan matsalan fa har Pijo Posis nasa wani yaro wai mai karambani wai Alkanawi, fassara ma bai iya daidai ba. Na ce masa in fassaran da ka yi daidai, na ce to ga 406 yana zaune, 406 na ga tanan tana je har yanzu.
Na'am.
Saboda ya juya fassarar. Ibnu Taymiya abin da yake faɗa daban, shi yana wai yana cewa al-muharram, wannan abin ya haramta in ji Ibnu Taymiya. Kai kuma Mala Ali ka ce daidai ne. Na ce kaga wawa, ba haka ake magana ba, larabci baka iya baka yi gefe. Kawai zancen wa kad yakunu sahibuha gairu ma'sumin. Kaji ba abin da ya ce Ibnu Taymiya, wannan wanda zai yi shaɗahi ya faɗi zancen da ya saba wa Allah, ya aikata abin da ya saba wa Allah, ya ce to gairu ma'sumin, su wayannan ba laifi suka yi ba, daidai suka yi, saboda hali ne suka shiga suka faɗi haka. Dan Allah wannan ba shine halin in hakikan ba.
A sosai mana.
To saboda haka malaman da kuka ce yau za ku zauna a Kano, idan kun haifu ku zo mu gaya mana me wannan maganganun da Ibn Taymiyyah yake magana. Kafin ka ɗauko zancen yaron Shehu Ibrahim, ko kafin ka ɗauko zancen Shehu Ibrahim, kafin ka ɗauko zancen Shehu Tijjani, to ka zo ka gaya mana me ma'anan wannan da Ibn Taymiyyah ya faɗa sama da shekara 700. An fahimci zancen? Wa in lam yakun fa yushbihu hadha al-babu amra al-khufara'i aduwi wa man yu'inu kafiran aw zaliman bi halin wa yaz'amu annahu maghlubun alayhi wa yahkumu, ana hukuntawa ala haula'i a wayannan mutane, anna ahaduhum idza zala akluhu bi sababi ghairi muharramin fala junaha alaihim fima yasdur anhum min al-aqwali wal af'ali al-muharramati bi khilafi ma idza kana sababu zawali akli wal galabati amran muharraman. Kaji karatu.
Ibnu Taymiyya ya ce ana hukunta wayannan mutanen anna ahaduhum, ɗayansu, iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababin gairi muharramin, da sababin da ba haramun ba. Idan hankalinsa ya gushe, ba giya ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, ba solution ya sha ba, a'a, hankalinsa ne ya gushe a bisa fana'i. Fala junaha alaihim, ya ce to ba su da laifi fi ma yasduru anhum min al aqwali, duk abin da zai bujuro musu na zantuttuka, wal af'ali, da kuma abin da za su aikata, al muharramati, haramtattu. Duk zancen da suka faɗi haramtattu ko ayyukan da suka yi haramtattu, to ba su da laifi. Bi khilafin, sabanin ma iza kana sababu zawalil akli wal galabati amran muharraman. In abin da ya jinkitar da hankalin su din, in giya suka sha, in wani abu haramtacce suka sha, hankalinsu ya gushe, suka faɗi zance wanda ya saba wa shari'a, to Allah zai musu ukuba. In suka aikata abin da ya saba wa shari'a, Allah zai musu ukuba. In wani abu suka sha hankalinsu ya juye. In ko ba wani abu suka sha ba, fana'i ne suka yi, hankalinsu ya gushe, suka faɗi zancen da ba daidai ba, suka ce su Allah ne, ko suka ce subhani, ko kuma suka ce Allah a cikin alkefansu yake. Ibnu Taymiyya ya ce to wannan duk ba laifi suka yi. Inda ma za su aikata haramun, su sha giya ko su yi zina ko su yi abin da ya saba a shari'a, to duk ba laifi suka yi ba, in ji Ibnu Taymiyya al-Harra'i a cikin Majmu'ul Fatawa da Al-Ubudiyya. An bai zancen?
Na'am.
Wa haza, wannan shine kama kulna, kamar yadda muke faɗa, fi uqala'il majanin, cikin masu hankalin mahaukata, wal muwallihin allazina sara zalika lahum makaman, wanda hakan ta kasance makami ne a gare su da'iman titar, kama annahu ya'ridu li haula'i fi ba'dil awqati, kamar yadda yana bujuro musu a shashin lokuta, kama kala ba'dul ulama zalika, kamar yadda sashin malamai suka faɗi haka, fi man zala akluhu, wanda duk hankalinsa ya gushe, hatta taraka shay'an min alwajibat, hatta ya bar wani abu a cikin wajibabbu. Sarki, ka ji wannan karatu, duniya su ji wannan karatu. Sashin malamai sun ce, in ji Ibnu Taymiyya, man zala akluhu, wanda hankalinsa ya gushe, hatta taraka shay'an min alwajibat, hatta ya bar wani abu a cikin wajibabbu, ma'ana ko ya bar sallah, ko ya bar azumi, ko ya bar zakka, ko ya bar hajji. Ka gane ko? In kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin, in dai gushewar hankalinsa din ba wani abu haramtacce ya sha ba, bi misli igma'i bil maradi, ko kuma kwatankwacin su ma yayi saboda rashin lafiya, au uskiya mukrahan, ko aka shayar da shi giya da ƙarfi, shay'an wani abu, yuzilu aklahu, ya gusar da hankalinsa, fala isma alaihi, ba shi da laifi. In dai mutum fana'i yayi, ya bar wajibat, in aka ce wajibat shine ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar hajji, amma lokacin fana'i yayi, to Ibnu Taymiyya ya ce fala isma alaihi, ba shi da laifi. An fahimci zancen?
Am.
Fala isma alaihi. Wa in zala, amma idan hankalinsa ya gushe ne, bi shurbi hamrin, in giya ya sha, wa nahwi zalika, da kwatankwacin haka, min al ahwali al muharramati, daga cikin halayya haramtattu, asima bi tarkil wajibi, to zai yi laifi saboda ya bar wajibi. In giya ya sha, hankalinsa ya kau, bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, to wannan ya yi zunubi. Amma ba giya ya sha ba, fana'i ya yi, hankalinsa ya gushe, ya bar sallah ba shi da laifi, ya bar azumi ba shi da laifi, ya bar zakka ba shi da laifi, ya bar aikin hajji ba shi da laifi. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyyah Harra'i. Yan hakikan ba haka suke yi ba?
Haka ne.
Suna barin sallah su yi zina su yi, ko ba haka ba ne? Suka ce kuma ba laifi ba ne.
Na'am.
To gashi Ibnu Taymiyyah yana tabbatarwa.
Wa kazalika amrun fi fi'lil muharrama, haka al'amari a cikin aikata haramun ma. In fana'i yayi zina ko ya sha giya, ba shi da laifi, in ji Ibnu Taymiyya. Amma in giya ya sha, wiwi ya sha, ya je ya aikata zina ko ya yi abu haramtacce, to wannan shi yana da laifi. Amma in fana'i yayi, Ibnu Taymiyya ya ce ba shi da laifi.
To.
Wa kama annahu la junaha alaihim, kamar yadda muka ce ba su da laifi, kaji ka gane zancen yanzu. Kamar yadda muka ce ba wanda suka yi fana'i, suka yi shagiya ko suka bar sallah ba su da laifi, muka ce maka to fala ya juzu al-iktida'u bihim, bai inganta ba kai koyi da su. Kana fahimtar zancen?
Sosai.
Saboda me yasa ya ce kar ai koyi da su? Saboda su a wannan lokacin ba a cikin hayyacin su suke ba, fana'i suka yi. Saboda haka Ibn Taymiyya, kamar fa yadda muka ce wa kama annahu la junaha alaihim, kamar yadda muka gaya maka fa ba su da laifi, kar wannan da muka ce maka ba su da laifi kai ji gingingin ka ce za ka yi koyi da su. Ya ce fala juzu al-iktida'u bihim, bayya inganta kai koyi da su, wala hamlu kalamihim, ko ka ɗauki zancen su yadda suka faɗi magana su, ka bar musu maganar su a wajen, abin da suka aikata ka bar musu kayan su.
Ke su suna su darura ne.
Suna su larura ne, suna su fana'i suka yi. Ka fahimci zancen? Wa fi alihim, ya ce ka bar musu ayyukansu ala sihhati, wa fi alihim ala sihhati, a bisa inganci, bal hum fi hassatin, su wayannan ke bantattu ne, wani hali suka shiga, mislu gafilin, kwatankwacin wanda ya rafkana ne, su matsayinsu wanda ya yi fana'i kamar wanda ya yi mantuwa ne, wal majnun, kamar wanda ya haukace ne, wanda ya haukace duk abin da ya aikata Allah ba zai rubuta masa zunubi ba, saboda a wannan lokacin shi mahaukaci ne, in ya bar sallah daidai ne, in ya sha giya daidai ne. Ko ba haka ba? Mahaukaci yana da hukunci ne?
A'a.
Kaga mahaukaci ba yi da hukunci.
Shak, muna da layi.
Mahaukaci ya sha giya.
Na'am, a. Muna da minti 5 mu samu awa ɗaya. Na'am.
To, ka gane ko?
Na'am, Shek.
Wal majnun, da mahaukata, fit takalufi, a cikin taklif, saboda haka ba su da laifi. Az-zakiru fa at-taklifu zakiru. Wa qala fihim a ba'dul ulama'i, sashin malamai sun faɗa a cikin wayannan masu fana'i, ha'ula'i, wayannan mutane, qaumun atahumullahu uqulan, Allah ya ba su hankula, wa ahwalan, da halayya, fasalaba uqulakum, sai aka yi salbun hankalinsu. Wayannan mutanen masu fana'in, Allah ya ba su hankali, Allah ya ba su halayya, sai Allah ya yi salbin hankalinsu, sai ya bar halayyansu. Shi yasa za gani a wannan lokacin suna yin abin da ya saba wa hankali, saboda an zare hankali. Wa taraka hawalahum, an bar halayyan. Wa asqata, sai ya faɗi, ma farada, abin da aka wajabta musu din a wannan lokacin ya faɗi. Wa askata ma farada bima salaba, saboda abin da aka yi musu salbu na hankali. Saboda haka a lokacin ba su yi sallah ba, ba su da laifi, saboda an riga an zare hankalinsu, sun shiga wani hali a halarar Ubangiji. Walihaza, saboda haka ne ittafaqal arifun, sarki zaki kaji.
Na'am, Shek.
Saboda walihaza, in ji Ibn Taymiyyah, saboda haka ne ittafaqal arifun, arifai sun yi ittifaki. Arifai ba su ne masanan Allah kenan ba?
Sosai, na'am.
Yanzu wannan duk maganan tasawuf yake yi ba. Wali haza, saboda haka ne ittifaqal arifuna, arifai sun yi ittifaki ala anna halal baka'i, sani cewa halin baka'i afdalu min zalika, yafi halin fana'i. Wannan haka ne.
Na'am.
Halin baka'i, ma'ana kayi fana'i ka dawo kayi baka'i, ka bi shari'a sawu da kafa, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka. Wannan shine a wajen arifan duk duniya an yi ittifaki, halin baka'i shine mafi inganci akan mutum ya dawwama a halin fana'i. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyyah al-Harra'i.
Ala anna halul baka'i, saboda halin baka'i afdalu min ala anna halul baka'i afdalu min zalika, wa huwa shuhudul haqa'iqi, shine shuhudin haqa'oki bi ishadin haƙƙi da shuhudin Allah, kama kala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin hadisul kudusi. Manzo Allah yana cewa Allah ya ce a cikin hadisul kudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu. Bawa na ba zai gushe ba yana ta kusanta na da nafilfilu, yana ta yawan nafilfilu, yana istighfari, yana salatin annabi, yana la ilaha illallah, yana sallan dare, hatta uhibbahu. Allah ya ce hatta in so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'a allazi yasma'u bihi, zan zama jinsa wanda yake ji da shi. Sarki zaki.
Na'am shek.
Kana ji?
Na'am.
Yace fa iza ahabbtuhu, idan na so wannan bawan nawa, kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa wanda yake ji da shi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa wanda yake gani da shi. Ma'ana Allah zai zamo jinka, Allah zai zamo ganinka. Wannan hadisul kudusi ne. Ibnu Taymiyya ya kawo, yayi ijtihadi da shi. Ka gane ko?
Na'am.
Wa yadda kullati yabtishu biha, zan zama hannunsa wanda yake tabawa da shi. Allah zai zama hannun wannan bawan. Wa rijla kullati yamshi biha, zan zama kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. Wala in sa'alani, idan ya roke ni, la udiyannahu, duk abin da ya roke ni zan bashi.
Kun fa yakun kenan.
Wala in ista'azani, in ya nemi sari da ni, la uizannahu, zan kiyaye shi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to fa bi yasma'u, wannan bawan da ni yake ji, wa bi yubsiru, da ni yake gani, wa bi yabdishu, da ni yake tabawa, wa bi yamshi, da ni yake tafiya, wa fi riwayatin, a wata riwaya ma, wa bi yantiqu, da ni yake magana, wa bi ya'kilu, da ni yake ankalta. To da Allah yanzu a lokacin ina bawa yake? Ina bawan yake?
Na'am.
Allah ya ce ya zama ganinka, ya zama jinka, ya zama hannayenka, ya zama kafafuwanka, ya zama zancenka, ya zama hankalinka. Kai kana ina lokacin? Wannan kuma hadisul kudusi ne, balle ka karya tashi. Ka ji abin da Ibnu Taymiyya daga baya faɗa, faiza samiya bi haqqin, in dai wannan bawan ya ji jinsa ya zama daga Allah, wa ra'abihi, ganinsa ya zama daga Allah. Kai, Ibnu Taymiyya ya ce samiya amra ala ma huwa alaihi. Kai, wannan bawan zai ji abin da al'amarin a yadda yake. Wa shahidal haqqa, zai ga Allah ala ma huwa alaihi, a bisa Allah yadda yake. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Wa ammatu ma tajidu fi kutubi asikhaki sufiya misli shaykhul islam. To lokaci yayi?
Lokaci yayi.
To bari mu karanta pejin nan. Wa hasan wa hum sabiquna, wayannan su ne as-sabiquna al-awwaluna, masu rige-rige. Wa in kana sabiquna hum a'la darajati kal anbiya was siddiqina. Wa qad zakara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-kismani, Allah ya ambaci irin wayannan mutane nau'i guda biyu ne fil hadisi allazi rawahu Buhari, a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito shi fi sahihihi, a cikin sahihinsa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala yaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man adali waliyan, duk mutumin da yake gaba da waliyina, fakad barazani bil muharabati, hakika yayi fito na fito da ni, inji Allah. Duk mutumin da yake gaba da waliyina to yayi fito na fito da ni ne. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli ada'il maftaratu alayhi. Babu yadda zai bawa na ya kusance ni da kwatankwacin abin da na wajabta masa, to shi na fi so. Wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na bai gushe ba in yana kusanta na da nafilfilu, hatta uhibbahu, hatta in so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa wanda yake ji da shi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, da ganinsa wanda yake gani da shi, wa yaduhu allati yabtishu biha, da hannunsa wanda yake tabawa da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. Fa bi yasma'u, da ni yake ji.
Wa bi yubsiru, da ni yake gani. Wa bi yabtishu, da ni yake tabawa. Wa bi yamshi, Allah ya ce da ni yake tafiya. Wala in sa'alani, in ya roke ni, la udiyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani, idan ya nemi sari da ni, la uizannahu, zan kiyaye shi. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'ilu taraddudi an qabdi nafsi abdil mu'min yakrahu al mauta wa akrahu musa'atahu. To Ibnu Taymiyya ya ce wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi. Wannan ma challenge ne guda ɗaya. A Lawan Triumph yake cewa a cikin Al'uqudu Durriya, alhadisu allazi la ya'rifu Ibnu Taymiyya falaysa bi hadisin. Ga kirarin da aka yi wa Ibnu Taymiyya a cikin Al'uqudu Durriya, duk hadisin da wai Ibnu Taymiyya bai san shi ba, falaysa bi hadisin, to wannan ba hadisi ba ne. Ka ji ba dan girman Allah. Ka ji fa makamin da aka kai Ibnu Taymiyya. Wai duk hadisin da Ibnu Taymiyya bai san da shi ba a duniya, to ba hadisi ba ne. To yanzu Ibnu Taymiyya ya ce wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari yake, ni kuma nace ƙarya ne, wannan hadisin babu shi a cikin Sahihul Bukhari.
To.
Wanda bai san Sahihul Bukhari ba, za a ce masa hadisin da bai sani ba a duniya a ce ba hadisi ba ne. Wannan lafazin da ya kara, fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi, babu wannan lafazin a cikin Sahihul Bukhari.
To.
In akwai ɗan da ya haifu ya fito ya gaya mana wannan hadisin a cikin Buhari yake. To wannan shine zancen mu na ƙarshe.
To, masha Allah.
A Sarki Zaki, ka ji yadda muka bambaro zancen.
Amsha. A sosai. Ya zo wani babban.
To saboda haka in akwai ɗan da ya isa ya fito ya yi magana akan 'yan hakika, to ya fito ga ɗan hakika na farko shekara 750 da suka wuce.
Na. Masha Allah. Okay, to jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na'am.
Jama'a, kun ji mun ga inda shai ya fara yau kuma inda ya tsaya. Shi sa kai da zaka shigo kai ƙoƙari ka saya kan topic, ka sauka kan topic. Yan TikTok, ku ya haƙuri, ku bar mu ba yan Facebook dama, WhatsApp dama kenan a minti kaɗan, shi kuma mu dawo wurin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ubaidullah Buzu. All right, good. Ya samu matsala, zai dawo. All right, good. Mu zo wurin TikTok. Muhammad ko? Assalamu alaikum. Ah, ba kai ba na farko farko, ba kai ba, ba kai ka zo da farko ba, kai haƙuri, kai haƙuri. Ta mai turinka. Eh, na gode, haƙuri. All right, good.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kola, ya sunan ka daga ke kira?
Sunana Muhammad Mala, ina garin Gombe.
To, masha Allah, Malam Muhammad Mala, kana tare da Maulana Sheikh Ali a kowane layi.
To masha Allah, Malam Sarki Zaki da kai da babban malami ne muku alkhairi da fatan kowa yana lafiya.
Da, masha Allah. Muna amsa.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji karatuttuka na martani wanda yake taɓa zuciya da kuma tunanin abubuwan da muka yi ta faɗa a baya.
Na'am.
Cewa wani yaran barbanci muke cewa ngul kaura tukuriya gundura kuto. Wai kwai in ya faɗa ba zai ji ba daɗi. To ga 'yan tallar abin nan, menene sunansa, sun kai ko ɓangare na waɗansu ɓangare, martani ba zai musu daɗi ba, kuma bai musu daɗi ba, saboda abin da suke zargi a cikin abin da suke zargi, gashi a nasu ma zargin ya tabbata, kuma abubuwan da ake faɗa a can fiye da wancan ma a nan gashi nan ana faɗa. Saboda haka wannan wani abu ne mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da muke faɗa ne yake ta tabbata, malam. Abin da muke faɗa kullum muka ce sos wa'annan littattafan duk sos ɗaya ne. Daga zaran ka kaucewa wannan, zaka zo wajen wannan ma ka tadda abin da wancan ke faɗa shi wannan yake tabbatarwa.
Na'am.
Saboda haka dukkan littattafan nan, Sarki Zaki, wallahi sos ɗin su kawai kamar bera ne, in ya zo guiguyan abu, in ya guiguya ya guiguya sai ya fura. In ya ga za ka tashi Al'amari ne. Malam Sarki Zaki, wannan littattafan a kullum muna kira cewa suna da matafiya guda ɗaya ne. Kamar mutum ɗaya ne ya zauna ya ce to ɓangaren nan su ce kaza, ɓangaren nan su ce kaza, ɓangaren nan su ce kaza. Haka ake shirya abin domin a haɗa kan al'ummar musulmai waɗansu rigingimu da ba kai ba. Domin ka duba abin da na Allah wa inna ilaihi raji'un, hau nan kan social media yau ka ga abin mamaki yanda musulmi zai kafirta musulmi ba akan maganar Allah ba, ba akan maganar da kuma ya tabbatar wannan maganar daga annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abun tausayi ne. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya sa da al'umman duniya su gane cewa littafin Allah shi ne littafin da za a yi ibada da shi.
Masha Allah, mun gode.
A ƙarƙashin wannan nake kira jama'a ku gane cewa littattafan nan wallahi duk sos ɗinsu ɗaya ne, da na Shi'a da na Izala da na sufayen, duka sos ɗaya ne, ba wani bambanci. Wannan in ya faɗi wancan a can za ka zo ka tadda cikin wancan.
Shi yasa bawan Allah, kana ganin hadisai shi ya kawo rarrabuwa kenan cikin musulunci ko?
To zai zama dai da sauƙi na hadisan ya fi muni, saboda idan aka zo kan wa'insu nasu.
A'a, baka amsa mini ba bawan Allah, saboda a nan kuma gashi nan kuma an zo an nuna cewa a ta ku ƴan Kur'ani zallan ma gaba ɗaya kuma kanku ba ɗaya ke ba, ko rarrabu.
Eh, ai wannan zai zama wani abu ne wanda za a ce akwai ɓangaren bambancin fahimta, akwai kuma ɓangaren da za a ce wannan kaɗan zagin annabi ne.
Da Eh to amma ka gane bawan Allah, ni na fahimce ka.
Fahimta?
Kaga a wai in ka zo gyara kanka bai kamata ka condemn wani ba kai dai.
Ba kwandemin ne ba, ina jan hankali ne idan muka taru akan Qur'ani.
Eh, a'a. Na fahimci, ai ba ni zan baka amsa, malam ya baka amsa, saboda abin da ya sa nake maka wannan magana bawa Allah. In dai zaka tugume wani cewa hadisi ya raba kan musulmi, to amma min babu aula wanda ya zama na farko shine ya kamata a duba to Qur'anin kan kanshi da Allah ya sauko mana. Shi kuma a wurin wasu bai iya ya hada kansu ba kenan a wurin wasu. To kaga inda ya kamata a fi zarge kenan, saboda Qur'ani ya cancanci ya hada kan ba ma musulmai, duk mutanen duniya kakaf gaba ɗaya. In dai a wurin ma an samu saɓani, to ashe wanda ya samu saɓani wurin hadisi shi nashi da gwamma kenan.
Sarki Zaki da ya fahimce ni, na ce masa abin yana da sauƙi wajen yau in na fassara aya na ce Allah ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'ana li unzirakum bihi wa man balagh. Kaga Allah ya mun wahayin wannan Qur'anin ne dan in muku gargaɗi da shi ga wanda ya tadda shi Qur'anin kansa da kuma wanda Qur'anin ya riska. Qur'anin ne ke zuwa ya riski mutum, saboda kai Qur'anin ya riga ka zuwa duniya haihuwar
Kaga ba Allah, kamar zaka cire mu kan topic, kamar kan da jama'a dai suke faɗi, kaga ka cire mu, amma na fahimce ka, kai da ka yi haƙuri. Wannan topic insha Allah na ga malam ya shigo ciki, amma kaka ba mu son mu sauka, mu tsaya kan topic.
Sarki Zaki, Sarki Zaki,
zan
Na tsaya, malam zai magana, tsaya.
yanzu ga abin da na fassara wani zai zo ya
Tsaya malam.
Sarki Zaki.
Tsaya, malam zai magana, bismillah malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Shi abin da shi wannan bai fahimta ba.
Eh.
Shi saɓani rahama ne.
To.
Kuma abin da kullum su Qur'aniyun abin da ma ba su fahimta ba kwata-kwata.
Da.
In ba wanda kana nema wanda shi bai san ma gabar da yamma ba, in ka samu alqur'aniyun to an gama. To yanzu misali in mun zo Qur'ani, cikin Qur'ani Allah yana cewa wala taqrabu salata wa antum sukara.
Eh.
Kada ku kusanci sallah alhalin kuna maye.
Eh.
Ayan nan tana cikin Qur'ani.
Eh.
To yanzu idan ya halatta kenan mutum yayi ta shan giya daga yanzu har kafin la'asar yayi.
To, kaji?
Yanzu ya halatta kenan mutum yayi ta shan giya daga magariba har zuwa isha, inda ya san zai dawo lokacin ya wasake. Kaga wani ayan yana nan ba a shafe ta ba, a cikin Qur'ani yake. Allah ya ce wala taqrabu salata wa antum sukara.
Eh.
Kada ku kusanci sallah alhalin kuna maye. Kaga ayan nan zahirin sa abin da yake nunawa, mutum ya sha giya in zai wasake lokacin sallah bai yi ba, to zai zo sallah.
To, Malam Muhammad, ya haƙuri, bari ba mu so shai ya ɗauki awa ɗaya karatu da yawa, ko da ke maganan ka bari ta ƙarshe malam ya shigo ya taba maganan ka ba, bari mu handle topicin yanzu. Ka gane?
Ni dai gaskiya abin da ke damuna, ban san matsalan ku da hadisi, hadisan ne kuke da matsala da su ko dai Buhari kuke da matsala, shekarasa. Ni dai
A'a, hadisan ne suke da matsala da shi, kuma inda suke magana nan abun ba da a baki ɗaya ya fita ba fa. Qur'anin ma ba ka da tabbacin ba daga wajen manzon Allah ba. Manzon Allah ne ya ce maka wannan nun Qur'ani ne. Sahabban nan su suka ce wannan Qur'ani, wannan hadisi. Duk a baki ɗaya ya fito. Ka gane ko? Shi wanda shi yasa na gaya maka.
Babu wanda ya dakatar da magana cewa babu Qur'ani. Kaga maganan da kake yi, ya haƙuri. Mun san ka zo kayi magana ne, amma da yana da kyau tun da shayi ya yi karatu awa ɗaya a handle wannan topic ɗin da naka daga baya an zo. Ka gane?
Kwarai kuwa.
A cikin wurin kuma akwai wanda ya zo a nan kan shafi ya ce wai Allah ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani gaba ɗaya a rubuce, an rubuta kawo. Sa'annan kuma akwai kuma wanda kuma ya zo a kuma nan ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. To kaga a wurin kuma Qur'anin samun sama ba same shi, akwai saɓani, wannan wai an sauko da shi, wannan kuma an rubuta, Annabi ya rubuta.
Malam Sarki Zaki, zaka fahimta wanda ya ce Annabi ne ya rubuta da wanda ya ce Qur'ani Allah ne ya saukar, ai duk kusan magana ɗaya suka yi.
Eh. A
Yasa na ce ma magana ɗaya ne, Sarki Zaki.
A ba daidai bane.
Sarki Zaki.
Misali a ce in zo gidan shayin ci abinci, in ce ya haƙuri, ya haƙuri, in zo gidan shayin ci abinci, in ce shayi ya bani abinci, ko kuma in ce shehu ya dafa mini abinci, ba dai ba ne ai.
Eh, wannan misalin ba ɗaya ba ne.
Sarki Zaki.
To, a ce wai Annabi ya kawo da Annabi ya rubuta, ai a ya haƙuri. Kaga na bi da kai, ya haƙuri, na bi da kai, wallahi mun sauka kan topic. Sai ya kwantar da hankalinka. Saya, tsaya, ban sauke ka ba, amma tsaya. Shayi, ya haƙuri da maganar shi mu tsaya muka kare tambayoyin.
Yawa, eh, ajiye shi, ka ɗauki na gaba saboda mu je kan topic namu.
Eh, ya haƙuri, kaji bawan Allah. Assalamu alaikum, Malam Ubaidullah Buzu.
Sarki Zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, Malam Ubaidullah.
To, fatan a gare ka da kuma shi malam, Allah ya saka muku da alheri da suke mizan.
To, ina ji, muna jin ka.
To, Sarki Zaki, zan yi tambaya ga malam wanda in na yi magana kafin in bai daga baya sai an samu tambaya ta. Amma zan fara tambayoyi ga malam. Malam, ka ji tsoron Allah, domin Allah ya kawo baki ɗayan su duka, saboda na bibiye ku, Sarki Zaki, dukkan maganganun da malam ya kawo na Ibn na Shehu Islam Ibn Taymiyyah.
To, muna jin ka. Okay.
Shin dukan su malam yana kawo su ne a matsayin shi Shehu Islam Ibn Taymiyyah yana kawo su ne a sigar ba da labari, ko yana kawo su ne a matsayin yanayin martanin su ne, ko yana kawo su ne a matsayin tabbatarwa? Dukansu haka suka, koko wasu sun danganci ne, wasu sun danganci labari kaɗai yake ba da su ne? Malam in har ya danganta wa Shekul Islam maganganun dukansu a matsayin Shekul Islam na tabbatar da su, to malam shi ni abin da na karanta bai ma Shekul Islam adalci ba, saboda akwai maganganun Shekul Islam yana kawo su nan, Sarki Zaki, a matsayin kore su ne, yana cewa wasu ne suke faɗa, yana kawo su a sigar labari. Abin da kuma kawo shi a matsayin aƙida ka ba a tabbatar maka da shi, a danganta maka shi. Sarki Zaki, ka fahimci wannan magana?
Na'am. Wato wasu ababen Shan Ibn Taymiyyah ya kawo ne a sunan shi nan a labari, ba ya kawo kan Labari ya kawo, ba ya kawo kan a gaske ba ne.
Kuma labari. Wasu ma martanin su ne yake yi, raddin su ne yake, ma'ana bai da su ba, kore su ne yake. Kaga aka danganta musu su ba mai adalci ba. A ilimi ba mai adalci ba.
Okay.
Sarki Zaki. Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Da Allah idan mutum ba karatu yayi ba, ya koma yayi karatu sannan ya zo yayi magana. Mun ba da littafi na inda yake, ya je ya faro daga inda muka karanta, ya faro daga alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassiru bi salasatil umuri, ya kamo daga nan. Sannan kuma yana gaya maka fala isma alaihi, me ma'anan fala isma alaihi, fala haraja alaihi, me ma'anan su? Ba su da laifi, ba su yi zunubi ba. Labari ne wannan? Ya mutum yana zuwa ya shiga abin da ya zo ya yi, wai labari yake, wani makorewa yake yi. Ya raba su kashi uku, ya tabbatar da na tabbatarwa, ya kore na korewa. Mu ma muna tabbatar da na tabbatarwa, muna kore na korewa.
Lokacin da ya ce fala isma alaihi ba tabbatarwa yayi ba.
Sarki zaki bai tabbatar.
Me ma'anan fala isma alaihi to? Me ma'anan fala isma alaihi?
Islam. A'a.
Me ma'anan fala isma alaihi?
A'a, ai zahiri da bakin ka ba
Ba a'a ba, ina tambayan ka me ma'anan fala isma alaihi?
Ai ka fassara, ai yanzu na ji ka fassara fala isma alaihim, ka fassara da kanka. Ai ka fassara.
Ah, ya na fassara shi? Ni ce me ma'anan fala isma alaihi, ina tambayan ka, ai sai ka fassara duniya ta ji.
Babu laifi su, babu zunubi gare su, wanda suka yi babu zunubi gare su.
To sarki zaki.
To a Malam ya faɗa ya ce wai Sheikh Ibn ya ce wai duk babu zunubi a kansu ko?
Sarki zaki.
Kana ji na?
To yanzu sarki zaki, korewa ne ko tabbatarwa ne?
Wannan
Sarki zaki.
Na Malam Ubaidullah, wai korewa ne ko tabbatarwa ne?
Wa'anda ya ce fala isma alaihi su babu laifi gare su.
Eh.
Kai kai kai.
Zuwa masu wasu don Allah don Allah ga number an saka, amma ya zama ganganci mutum ka je ka bi ni kan ya sunan shiga kan website inda muke programming, ka je kana call, ya zama ganganci kuma yi ga number an saka, ga kuma TikTok kuma ka je kuma kana. Don Allah masu kira kan page ma gaba ɗaya, don Allah ba daidai ba ne. Ba ma mai shi ma kira ni kan personal ya sunan shiga Facebook ba, a'a, ka je kan page gaba ɗaya ka je kana kira. Bismillah Malam Ubaidullah.
Eh, ina sarki zaki.
Na muna jin ka.
Wannan abin da ake shine muke kan rashin adalci. Kuma Allah ya ce mu wala yajrimannakum shana'ani qaumin ala ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sarki zaki, in muka kawo maganganu mu ce wa'annan maganganun bakin magana irin kaza da kaza, malam ya tabbatar da su.
Okay, to ina zuwa Malam Ubaidullah, ya kuri za mu baka minti ɗaya ka tabbatar da abin da malam ya faɗa kuma da ka tabbatar da abin da ya zama kwatance a cikin maganganu.
Ina gida.
Eh?
Ina gida gida.
Eh, she muka ce ai malam ya ɗauki awa ɗaya yayi karatunsa.
Amma
She muka ce to yanzu kai ka zo ka ce a'a, akwai wanda malam Ibn Taymiyyah kwatance ke bayarwa, akwai wanda kuma malam Ibn Taymiyyah she muka ce to yanzu kai ka bambanta muna me yake ba da kwatance, me yake ba da
Wanda yake korewa.
yake korewa.
Awa ɗaya da ya ɗauka, na ba su ban damar in yi wannan karatu, amma malam shi da bakin shi ya faɗi akwai.
A'a, a malam Ubaidullah, inda haka ne ba mu malam adalci ba. Inda za ka ce mana kai ba ka gida, ba za ka yi bambanta ba. Amma kuma ka ce maganar malam ba haka ba ne. Yanzu mun baka dama, yanzu ba ma ba yanzu mun baka dama, ɗauki lokacin gaba ɗaya. Bambanta muna abin da ya zama na cewa kwatance ne, abin da ya zama na cewa daidai ne cikin awa ɗayan da malam ya zauna.
To yanzu malam da ya kawo, ni zan yi magana zan faɗi abin da malam ya faɗi cikin bakin shi ne zan maimaita, ba wai zan ɗauko zai za karanta ba ne ba. Abin da malam ya faɗi da baki.
Eh, shi sa muka ce waina abin da ya kaman abin da malam yayi karatun da yayin, nuna mana wanda ya zama na daidai da wanda ya zama na ba daidai ba.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah. Gaba ta farko sarki zaki, da ya kawo yake cewa waɗanda ƙarshe da ya kawo hadisin kudusi wanda yake cewa ba mai musu hadisin kudusi, ba mai musu shi.
Na'am.
Hadisul kudusi abin da ya tabbata, Shekul Islam ya kawo hadisi wannan gaɓoɓi bawa in ya kai bisa wannan mataki da ya faɗa, in ya kai zai zamo jin da yake ji da shi jin Allah ne, gani da yake gani da shi ganin Allah ne, haka tabawa da tafiya da yake da kafa da sauransu. Shekul Islam da ya kawo wannan yake cewa babu laifi gare su wanda ya aikata wannan a lokacin da yake cikin zuciya ta shi, ko ya buga misali shi da mahaukaci ne, ko wanda yake babu hankali a kan shi, ko yake ya shiga ruɗu. Sarki zaki, wannan abin da tabbatacce na hadisi. Inda ka ba kake, mutum ne yau zai ɗauki kan shi ya ce zai shiga.
Sarki zaki, sarki zaki.
Ah, na shek.
Wannan fa yana ɓata mana lokaci ne, kwata-kwata ma bai fa fahimci me karatu ba tukunnan. Da Allah kar ya ɓata mana lokaci. Ka fahimci zancen?
Malam Ubaidullah, kaman kana maimaita, kana abin da kace shehi bai faɗa daidai ba.
Ka zo ka shigo hadisi, ka tafi wannan gurin, ka tafi da wanne za a ji ka? Magana guda ɗaya ne.
Shi ne kuma kake maimaitawa.
Maganan da muke buƙata, ka gaya mana inda ya kore zancen.
A ina ya kore zancen? Kaje ka ɗauko hadisul kudusi da na karanta, me alakan wannan magana da hadisul kudusi da muka ɗauko? Hadisul kudusi ba da ya kawo don tabbatar da magana ne ya kawo kudusi.
Malam Ubaidullah, bari mu ba wasu dama saboda mun baka dama sosai da ka fahimtar da mu, amma kuma ka sake maimaita abin da shehi ya faɗa.
Yanzu in ka sauka zan maka voice, zan turo maka.
To shi
saboda kuma lokaci ya kuma za mu fito mu yi to bar tsaye abubuwan da ake wannan ba abin da ake musulunci.
To mun ji kai min voice in adalcin Allah ya da kai min voice kaji.
Sarki zaki.
Na masha Allah, mun gode. Na Sheikh.
Sarki zaki. Kaji abin da Ibnu Taymiyyah ya faɗa. Ka gane ko?
Na ya ma
Anna ahadahum iza zala aqluhu bi sababin gairi muharramin, sai ya ce fala.
Bismillah Sheikh, bismillah.
Ka gane ko?
Eh.
Anna ahadahum, ɗaya daga cikin wayan nan masu fana'in, iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababi gairi muharramin, a dalilin da ba haramun ba, yace fala junaha alaihim. Yayi hukunci ba, fala junaha alaihim, yace ba su da laifi. Kace wai korewa yake yi. Ka gane ko? Fi ma yasduru anhum min al aqwali, duk abin da yake bujuro musu na daga zantuttuka wal af'ali da ayyuka al muharramati, wanda yake haramtattu a shari'a, zantuttuka haramtattu, ayyuka haramtattu, duk wanda ya bujuro masa in dai ba giya ya sha ba, yace fala junaha alaihim. Labari yake bayarwa, in baka yi karatu baka koma gida kai karatu kafin ka zo ka yi challenge da mutane.
Wai ya yi mana voice, ya yi mana voice.
Voice din ta nashi ne me a yanzu ma yana kame kame, ka gane ko? Ta yace bikilafin ma iza kana sababu zawalil akli wal galabati amran muharraman, sabanin abin da ya jinkirtar da hankalinsa din, in giya ya sha, in wiwi ya sha, in solution ya sha, yace to wannan abin da ya faɗa da abin da ya aikata haramun ne. Sannan a baya mun faɗa cewa yace wa kad yakulu anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Sai gani mutum in yayi fana'i zai ce shi Allah ne, ko yayi wa kansa tasbihi. To ina wani labari aka bayar? Wani korewa aka yi?
Wala Allah, malam ya je wani karatu wani wuri ya auna.
Da Allah ba da mu je wani.
Wa alaikum salam.
Na'am, ya malam ko?
Ya insha Allah.
To ya
na Malam Haruna Alkasim.
Okay, masha Allah. Malam Haruna.
Algeria.
Okay, Malam Haruna daga Algeria, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
To ina maka fata alheri sarki zaki, Allah ya kara maka lafiya wa zuri'a albarka.
Amu mun tare da kai.
Wannan taimakon da kake wa musulunci, Allah ya kara maka himma da soyayyar manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Ina wa malam barka da zuwa wannan gida mai tarin albarka.
Yana jin kai, yana
amsa. Tsawon a cikin soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya mun kwashi ilimi na kusan awa ɗaya muke ɗiban roman ilimi daga wajen malam.
Na'am.
To ni abin da ke mamaki a wannan tafiyar da ake tsakanin izala ɗarika.
Na'am.
Dan ɗarika zai ɗauko littafin yan izala ya karanta. Idan ya karanta sai su ce ai wannan karatun da ya yi ba haka ba ne. Idan littafin yan Tijjaniya ya karanta sai tabbatar da maganar nan da littattafan da Tijjaniya da suka faɗa gaskiya ne. Dan shi kowa korawa.
Oh, wato suka ɗauko jihar ruwa ne. Wannan gaskiya ne, amma na su cewa ba gaskiya ba ne.
Ilimin nan dai malam da Hausa ya maganar nan, kuma wanda zai mai tambaya da Hausa yake mai wannan tambayar. Sai to wani yare yake wanda su ba sa ganewa.
Kuma wannan karatu da malam yayi fa, in ji malam wai ya girme Shehu Ibrahim, ya girme Shehu Tijjani ma balle Shehu Ibrahim.
To sosai ma kuwa Wannan abin ya ce wata maganganun gaskiya ne, wata maganganun ba gaskiya bane.
To. Now.
Nan ka malam tambaya, amma ya ce zai kuma ta ƙarƙashin ƙasa ya turo da voice wai kaji. To kai dai zaka ji ko mu za mu amfana da maganar da zai
Na.
Wato sarki zaki, Shi yasa ba
fayyace gaskiya.
Yawa.
Idan wai Hausa suka ce in mafaɗin magana mahaukaci ne, masu sauraro ba mahaukata ba ne. Karatu ba muka ɗauko tiriyan tiriyan awa ɗaya fa muna bayanin nan.
Na'am.
Kuma Sarki Zaki, kai kanka kana tambaya na ina warware maka. Eh, wannan ɗin nan, eh, mu ma ba mu yadda da shi ba. Wannan mu ma mun yadda da shi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Har fa Ibnu Taymiya hukunci yayi fa, ya ce fala junaha alaihim, fala isma alaihim, duk wannan larabcin bai ji ba. Ah, in ka ce ba su da laifi, ba ka tabbatar da zancen ba kenan?
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka ce ba su da laifi, ka ce ba su da zunubi. To me kake nufi, wannan labari ne?
Wato in dai za a bi wanda za su ce ba in za a bi kan karantarwar Ibn Taymiyyah, wato duk dai izala duka bai kamata ya inkari su dan anti ba kenan.
Bai kamata ya inkarin su dan anti ba. Ushe, Allah ya ma albarka. Eh mana, saboda ai shine halin da ƴan anti suke. Ibnu Taymiya ya ce mutum zai bar wajibat, sallah, azumi, zakka, ya ce duk ba shi da laifi. Mutum zai je ya aikata zunubi, ya ce duk ba shi da laifi, saboda me? Ya shiga wani hali na fana'i. Kuma ya raba maka fana'in nan, in mutum giya ne ya sha, idan mutum koken ya sha, to wannan yayi zunubi.
Na'am.
Amma in fana'i ne yayi, ya aikata haramu ko ya bar wajibi.
Wallahi wallahi na yi imani da wannan magana da nake faɗa kaman kan da na yi imani Allah zai tada mu kiyawa. Na ga a ɗan kwalban an turo min bidiyo a wani almajirin ɗan anti a kwalban gaban shi. Na kira ɗan anti. Da na kira ɗan anti na ce zan fito in zo in yi muku bidiyo, amma adalci ne kai da kanka nake son ka zo ka ƙare wannan magana da kai. Eh, da ka yi. Amma saboda ka zo wuri na, ka zo ka yi program, ka nuna kai malami ne wanda Malam Aminu ya tugume ku da wasu ababa har da maganan giyan nan, ka ce mini ba daidai. Wallahi dan anti she bari jikina ya sanyi, she ce mini sarki zaki, almajiri na ka ce shi na ce shi ce to sarki zaki, ni da nake ce maka komai Allah ne, ka taba ganin na sha giya? Wallahi she jikina ya sanyi. She ce to almajirin da ka ce, almajirin nan da ka ce giya na gaban shi, in kun je gaban Allah giyan gaban shi yake, kwalba kawai ka gani ko dai kaga ya ɗauki giyan yana sha? To kaga inda na bar maganan kenan. To kaga a wurin dan da shi kace a Sheikh Ibn Taymiyyah ya faɗa, wato wanda yayi fana'in yake maganganu in maye, in giya ya sha yake yi, in ba giya ba.
Eh.
To kaga nan ga dan anti ya tabbatar shi a rayuwarsa bai taba shan giya ba. To wato yana yi ne daidai da koyarwar da shi Sheikh Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan
Kwarai kuwa.
a maganan ka kenan.
A mai ƙwarai kuwa.
Okay. Shi yasa ƴan izala, wasu ƴan izala da ke tuguma ƴan su ƴan anti da ke ce musu ƴan ɗariku ne, ƴan ɗariku, ƴan ɗariku ne. Wato ɗarikan wane ne kenan?
Ɗarikan Ibnu Taymiya.
Shi kenan. To bismillah. Malam kana da minti 1 ka ƙare maganan ka.
To sarki zaki, Allah saka mana da alheri.
Na'am.
To yasa komai duk abin da za sa son zuciya a ciki, to waye da za a fahimta.
Amin.
A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu irin na mutanen wannan manzo Allah zai faɗi magana su ga ba daidai ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To yasa ni wannan abu bai bani mamaki idan na ga ana irin wannan karatun, wani ya faɗi son zuciyarsa saboda me ya ga taɓa ɓangaren sa.
Na'am.
Ya faɗi yadda shi ya ga shi ne ya dace a tunanin shi. To haka kenan idan mutum ya tsaya duba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zamanin da zai zo, to irin wani abun ba zai daga maka hankali ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai dai kawai ka ɗauko wata magana kawai ka aje shi mai na mutanen masu magana na son zuciyarsu kawai shine. Tunda idan ka duba yanzu sarki zaki, ai ba iya ɓangaren ƙasar Hausa ba ne muke da malamai.
Masha Allah. Masha Allah.
Yarbawa sun riga mu shiga irin wasu manyan jami'o'i na duniya da musulunci. Me yasa su ba samun irin wannan kalubalen na ɓatancin junayensu a tsakaninsu?
Masha Allah.
Duk da dai ba yawan jin wa'azinsu nake ba, amma ni dai
Wato da kowa ya kama bakin shi a bar zargin juna da yafi.
yawa kowa za abin da ya sani ya koyarwa irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da an zauna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma cin mutunci da cin zarafin wani malami duk bai dace ba.
Masha Allah, mun gode.
Ko ba haka ba?
Masha Allah, mun gode.
Yanzu gashi na kana kallon TikTok ɗin nan, akwai wani shafi da na shiga wani group, ba abin da suka tsaba da zagi Shehu Tijjani.
Eh. Eh.
Su kawai sun haɗa group ne kawai sun zagi Shehu Tijjani.
Eh.
Na kira sai ce musu wannan abu da kuke musulunci ne? Haka koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take?
Eh.
Ku haɗa group
Ba wani abu da kuke faɗa sai zagin Shehu Tijjani, kuma karatun ku bai wuce cikin ledari ba.
Masha Allah, mun gode, mun gode.
Da haka sarki zaki, gaskiya yakunan naka Allah saka mishi da alheri, yana wayar da mutane kai.
Amin, amin. Allah alkhairi.
Allah ya ƙara ma tsawon rai a cikin soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin.
Mun gode.
Gida malam, Allah sauke ka gida lafiya, mun gode.
Amin, amin.
Amin ya rabi, amin ya rabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhaji Mala Aliko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To.
To mun saurari jawabi, muna godiya, muna godiya.
Eh.
Da farko tukun sunana Alhaji Mala Aliyu daga Yobe, ina local government Guru.
Na'am.
To muna godiya, muna godiya, mun saurari jawabin malam sosai kuma ya shige mu, muna fatan alkhairi. Allah ya kai shi gida lafiya.
Okay. Na'am.
Kai kuma sarki zaki, Allah ya ƙara ma soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara maka nisan kwana.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Gode.
Amin.
Kuma Allah ya baka haƙuri da jama'a.
Masha Allah.
Ina da tambaya ɗaya akan wannan wani sati da ya wuce akwai Dr.
Bismillah.
Jaki ya yi wani wannan, ya yi ranar Juma'a.
Eh.
Ya ce ba shi da lafiya amma ya taho masallaci bai yi kuɗi ba misali.
Eh.
Ya yi wa'azinsa, ya yi karatunsa, ya yi komansa, sai ya ce yau ba shi da lafiya, bai yi kuɗi ba, ya ce wane ka zo ka ja mu mu yi sallah. Don Allah sallan su ya yi ko bai yi ba, ina da tambayan nan.
Wannan ba shi cikin topic mu, amma can ta tsaya musu, wannan ba ruwanmu da su.
Ok, to shi kenan.
Amma da dai mun baka da.
Amma tun da musulunci ne ba damuwa, sarki zaki.
Eh, bismillah malam.
Yawwa.
Eh, ba na dai a taƙaice a gurguje ba sallah, duk sallan da aka yi ba huɗu ba gaskiya ba sallah. Sallah ba ta yi ba.
To ka
Sallan juma'a dole ya zamanto yana da huɗu ba. Shi ya sa ma ake yin raka'a guda biyu.
To malam,
Saboda huɗu ba din a zaman raka'a guda biyu yake.
A bawa Allah ya haƙuri tsaya, a tsaya shai ya haƙuri tsaya. Ga wani almajirin sa Nu, don Allah share abin da ka rubuta. Bawan Allah, in ji almajirinsa ba kai musu adalci ba da ka ce masa Dr. Himayan, Dr. Jaki, da ka tsaya ka ce Idris ma yana da kyau ko wala Idris.
to ni ai ban san sunansa ba, da wannan na san sa ma social media.
Sunansa Idris, Idris, Idris. To kaga kai da ka zage shi, kai almajirin da ka zage shi, kaga shi ne wai bai ma san sunan ba ma. Ka gane ko Malam Nuhu bai san sunan ba, to yanzu mun koya masa sunansa Idris. Ka gane.
A'a, sarki zaki.
Na shek.
Sarki zaki. Shi ma bari mu yi masa nasiha ya yi wa ya isarwa malaminsa.
Eh, na
Idan an gaya wa Malam Idris Dr. Jaki kar ka ji haushi, dan shi ma yana zagin na gaba da shi.
eh eh a ai
Yana kiran wasu bayin Allah da ra'asul jarima. Sai ka je ka yi wa malaminka nasiha ya daina shi ma zagin bayin Allah, dan ya san sunansu amma yake kiransu yana zagin su da wasu abu.
eh eh
Shi kuma dama
to ma a ko kai bai ka je ka gaya wa Idris cewa shi ma ya daina zagin mutane. Ka gane ko? Ya daina canza mutane suna.
yawwa, yawwa,
Kaga yanzu kai ba mawo ga bawa Allah nan ya kira shi da bari mu kira ne cikin larabci ne da ya fi dai ya kira shi da Dr.
yawwa,
Himar, kaga kai fushi. Kaga ka damu.
yawwa. To yadda ka yi fushin nan su shi ma in ya zagi wasu suna jin haushi.
Sai sa shi ma ya daina. Eh.
Saboda haka in ya zagi wasu in aka zage shi to ba laifi ba ne.
Eh, ya ka ce mai shi ma
Ba laifi ba ne. Don addini ya ba da dokan in an zage ka karama.
eh.
Yawwa, in an yi maka karama shari'a ya yadda.
Na eh.
Amma idan bai yi ba aka zage shi to shine laifi.
Eh eh.
Ya zagi iyayen wasu shi ma aka zage shi to ƴaƴansa kar su ji haushi.
Balle ni ya sha ka na karara ya kira dan iska.
Dan shi ya fara zagin wasu. Yawwa.
Wallahi ya ce wai sarki zakin nan dan iska ne. To kaga ni ya sha ya zagi na. Yasa ni tun wannan ɗauke masa wannan malam nake kiransa Idris.
To
Ka gane? Yasa ka ce masa shi ma ya daina. Eh eh eh.
yawwa.
To masha Allah, mun gode maka sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh malam na Nafsu. Eh, Nafsu, da ka cire kan mute kai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina ma Malam Zaki da Malam Ibrahim barka da warhaka.
Eh, masha Allah, Sheikh Ali yana amsa, yana amsa, yana ji yana amsa.
Duk Ina muku fatan alkhairi. Na saurari wa'azi, mun ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin.
Amin summa.
Abin mu da soyayyar mai
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin ya rabi.
Amma mun gode sosai sosai.
To mun gode maka kai ma. Gode maka, Allah ya saka maka ba da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Next caller, Malam Musa ko? Malam Musa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatu, sarki zaki.
Malam Musa, na san ka saya kan topic. Ni da kai mun saba nan. Kaka je ka ɗauko muna maganar Qur'ani zalla ko ya haƙuri.
Sarki zaki, ai malam ya zo da ilimi babba.
Eh na.
Mu sai dai mu ƙara ɗorawa akan magana ilimi ya mu ƙarfafa malam.
Eh, a ba haka ba ne, kaga ai ga dan wanka mun ajiye shi, kaga ai ana muna zarge ku da ga Malam Ridwan Holman ya zo. Wai kowa ya zo in yana son ya rabu shi ya rabu da ɗan ɗarika. Kowa wani akida ne zo, kaga farkon sai ya rabu da ɗan ɗarika. Eh, ka gane?
To ai a cikin mazhabobin ita ce ta fara tasiri dama. Duk wata mazhaba da ta bullo daga baya, ita ma yadda ta zo ta jingina ne da Qur'ani sai ta tasiri.
Eh, to shi ke, amma yanzu ne ɗarika sun ce ba za su yi da kowa ya shi tuwon gidansa.
To ai in suka ce haka, mu suna rage mana aiki ne, sarki zaki, da su da ƴan shi'a ba mu da ciwon kai sosai da su, tunda in suka zo kaga su ma suna kakkaɓa wasu hadisan.
To masha Allah. Mun gode maka.
Kaga mu sai mu biyo daga baya mu kakkaɓ mu taya su share sauran.
To shi kenan. Mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi.
Malam da alkhairi.
Masha Allah. Malam Ridwan, ka sauka. All right, good. Salamu alaikum, Malam Abu Abdullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maulana sarki zaki, masoyan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam Abu Abdullah, kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Maulana, sai babana albarka da wannan lokaci, ina maka barka da rana.
Yana jin kai na.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ina roƙon Allah ya haskaka zuciyanka, ya haska idanunka, ya yalwata kirjinka, ya ƙara maka fahimta da soyayyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, sallallahu alaihi wasallam.
Shehi ya riga ya yi karatu. Wannan wani ɗan uwa ya yi wani bayani ɗan takaitacce wadda duk almajirin ilimi ya riga ya fahimci haka. Babban ƙalubale da take damun duniyan addinin musulunci, musamman a ƙasar Hausa, a Najeriya ƙasar Hausa, shine ɗan izala ya yadda duk abin da aka ce malamin shi ya faɗa, wannan abin addini. Duk kuskure idan ka fito ka ce malamin shi ya yi kuskure ne, to kuma ka nemo rigima, sai ya ce maka wai wannan abin da ya faɗa ba wai ya faɗi ne a matsayin hujja ba, ya faɗa ne don ya kawar da abin. A wannan shafin, Maulana, kun yi fira da Zakin Faida.
Haka ne.
Ya mika tambaya mu wani, ya karanto bayani, Ibn Taymiyya ya ce kaza, Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce kaza, ya ce kaza, har da Nasiruddin Albani ya ba su hujja, sai ya ce menene hukuncin su, abin da daidai ne ko kuskure ne? Babban abun bamba ya baki ya ce kuskure ne abin da suka yi. Gashi shi yana tsaye akan cewa duk wanda yake yin abun ma ba musulmi ba ne.
Haka ne, an yi haka.
Sai aka karanta mashi a cikin littafansu, wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya yi hukunci iri kaza, wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya yi hukunci iri kaza, wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya yi hukunci iri kaza. Shin menene hukuncin su? Billahi sai abin da suka yi kuskure ya kasa faɗi. Amma irin su za su huɗu baki su ce annabi yana kuskure.
A'udhu billahi minash shaitanir. Ai irin wannan magana ga Sheikh Ali ma yayi a nan akan wayan da suka goyi bayan Nana Aisha, suka ce wai annabi bai ga Allah ba, wanda Sheikh ya nuna mana Ibn Abbas ya ga Allah. To amma an sake dawo zagayowa akan maganar fitsari a tsaye. Sheikh kuma ya dawo ya ce a maganar Nana Aisha ne gaskiya. Aka ce
Yawwa.
Yanzu Nana Aisha
Da ake ciki.
Na.
Kira ne malaman su, shi yasa a koda yaushe zaki koyar da aka riƙa
Ka sani ne, tsaya, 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 malam, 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 maganar nan yana da muhimmanci. Kaga lokacin da aka zauna muƙabala da Sheikh Malam Nasir Ado Musa, Sheikh Malam Nasir Ado Musa ya ce wai a'a, Ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah.
She shi ɗan da ake mukabala da shi ce, kai, matan annabi ne fa, matan annabi, kana nake magana matan annabi, matan shi wanda annabi ya nuna ya fi son ta, tace wai bai ga Allah ba, dole a kama magananta. To amma shaka zagayo, shaka ce a'a, annabi bai fi sari a tsaye ba. An ɗauki maganan ɗayan ya sunan shi nan na manta da shi.
Na Ibn Abbas.
Eh, ya ka ce Nana Aisha ta ce bai shan ya ce a ai an kama na Nana Aisha. To amma yanzu an ta shi aka manta aka ce matan annabi ne fa, an ce a wai san ba karɓi na ta ba yanzu.
Yau. Kaga a can an faɗi son zuciyarsu.
Na'am.
A nan ba a faɗi son zuciyarsu ba.
Na'am. Na'am.
Lokaci ya tafi, sarki zaki.
Eh, lokaci ya tafi. A don Allah, a bawa Allah minti ɗaya mu ba last caller, ku ya kuri saboda lokaci shayi. Ya kuri, mun kara maka minti ɗaya.
To Maulana, Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu iko riko da gaskiya, ya sa mu bi gaskiyar, mu riƙe ta hannu biyu.
Amin. Amin.
Allah ya hana mu ganin aibin wani, mu kare kanmu.
Amin. Amin.
Allah ya cika zuciyarmu da soyayyan Annabi. Shehi na, Allah ya shirya maka gaban ka, ya shirya maka bayan ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Allah ya ƙara riko da hannunka.
Amin.
Maulana zaki, Ubangiji Allah ya raba zuri'an mu da zuri'an ka bayan ka.
Amin.
Musamman to yana biya don alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Ina
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
to amin.
Don Allah ku malam, muna tare da Fahad da kuma malam Khalifa Rabiu. Don Allah kowa zai doki minti biyu she mu shaye mana addu'a. Don Allah sauran kuma za mu jinjina muku, don Allah ku yi haƙuri. Ga malam Ridwan Holman, sa'an nan kuma ga Malam Adamu, sa'an nan ga Malam Aliyu, Malam Yusuf, Malam Ahmad, Malam Abdullahi, Aminu, Malam Aminu, Allah saka da alkhairi. Malam Yusuf, don Allah ku yi haƙuri saboda Allah, na san za kun so ku shiga cikin maganar shayi nan, amma don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Fahad, kana da minti 2.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki, ina gaisuwa.
Muna amsa, Malam Fahad.
Shehu na kuma Shehu Malam Ali, Allah ya saka mai da alkhairi, muna gaishe shi.
Haka Allah, amin, amin.
Shehu Malam Ali, mu mutanen Ghana muna alfahari da kai sosai.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Kai sosai. A yau karatun da aka yi akan alfana. Sarki zaki, nan mutanen da suke yawan ɗauko Jawahirul Ma'ani ko Asirul Akbar suna magana akan fana'i.
Na'am.
Kaga in suka zo magana na farko, ba su gaya ma mutane cewa kan fana'i ake magana, sai su je straight to the point su ce wani ya ce wani ya zama Allah.
Na'am. Na'am.
Eh.
Suna
Oh, wato su gaya wa mutane fana'i ake, suna cewa a wane ya ce wai Allah ne wane, amma da sun ce masu fana'i ne, wato da za a yi.
Aha.
Na'am.
Aha. Kaga sai dai Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Sarki, da na fara karatu ai na faɗa. Maganan da yaron Shehu Ibrahim ya yi a Chadi, yankewa suka yi maganan.
Eh.
Sai suka ɗauko iya bukatansu.
Eh. Na'am.
Amma ni ban ji sauran ba, amma na san Shehu yana magana ne akan fana'i har ya gangaro zuwa kan wannan magana. Kaga shi ma shi abin nan Ibnu Taymiyya da ya ce alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassiru bi salasati umuri, sai da yayi dogon zance kafin ya zo ya ce kad ya kulu anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah.
Eh. Okay, wato shi ne magana Malam Fahad da ke cewa da sun bayyana su ce kawai fana'i ne da za fahimta.
Yawwa, yawwa, sarki, ka fahimci zancen.
Ah, masha Allah, bismillah Malam.
Malam Fahad, Allah ya saka zancen haka na ji daɗi sosai.
Amin Shehu. Sannan magana ke zaki.
Na'am.
Kan magana na fana'in ga da shehannanmu suke magana a kai. Ibn Taymiya ya zo ya yi maganan da ya kai a ce mai duk da fana'i ne ma ya kafurta cikin fana'i.
Eh?
Kwarai.
Okay. To.
Saboda Shehu Tijani ya ce hululi da ittihadi, mutum ya zama Allah, Allah ya zama mutum cikin fana'i, ya ce ba daidai ba ne.
Na'am.
To.
In ji Shehu Ibrahim.
Amma Ibn Taymiya da ya zo suna karanto muna cikin maganarsa, wa kad ya kau badu man galaba alayhi alhalu fi nau'in min al-hululi aw al-ittihad fa inna
In ji Shehu Tijjani. Ya ce fihi haqqun.
batilun. Abinda yasa yan izala ba su haurowa in malami yana karatu ne, in aka ce yayi bayani hakkun wa ba Wallahi sai dai shekara 10 ya iske sunan ba su da magana da za su faɗi.
Wallahi.
Gaskiya kai masu ba ka zo ka yi ma sufaye shishigi har kai maganar da sufaye ba su yi ba. Amma an zo ana magana sai su ce wai ba haka malam yake nufi ba, kaza kaza. Dan Allah su kawo malaman su, su kawo a yi bayani me yake nufi.
To.
Mu fa ya kamata mu kafirta su, amma mu ba ɗabi'a mu
Kwarai ƙwarai.
Ba koyar da mu wannan ba, su suka wuce gona da iri.
Na'am.
Yawan su kuma ba su yi karatu ba, ba su san akwai wannan karatun wajen Ibn Taymiyyah ba.
Na'am.
Ba su sani ba.
Kuma akidan su kenan, kuma kai ya mutu.
Na'am.
Yasa sarki zaki zaka ga duk yaran da suke kuwa kan Facebook suke kaza kaza, in ka buɗe gida in sun isa su zo.
So nawa malali na kira? So nawa malali?
Ai ba za su yarda su shigo nan ba.
Wada su wannan.
Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Kuma in kaga in malali na karatu wani wuri, in kaga sun kira ko menene, su maybe suna ganin kamar maybe host nan ya yi musu wani gwamma gwamma ke.
Awa awa nawa nawa kai ka kola ka kira ka zo kana magana kan hadisin wala yuzalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil.
To da Allah.
Ala
Kuma hadisi ma tabbatar da maganan yake yi.
To ka gani, Allah ne ya saka. Mun gode maka sosai.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Amin. To shakka Don Allah kai kaɗai ka saura minti da sauran, don Allah kowa ya haƙuri.
Shukran.
Kana da minti 2, Khalifa Rabiu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam ya Maulana Khalifa Rabiu.
Zaki an wani lafiya?
Alhamdulillah. Shai Khalifa kake shake wuyan mutane fa.
Alhamdulillah.
Amin, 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 amin. Amin, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Ai muna ta ganin ƙoƙari, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, ya ƙara himma.
Amin, amin.
Amin, amin Khalifa, amin Khalifa.
Wato a taƙaice tun da an ce minti 2 ne da ni, ta'aliƙin da Wato kamar sai Difa da ya ɗauko maganar hululi da ittihadi ɗin nan da Ibn Taymiyyah yake kai.
Na'am.
Ta cewa hululi da ittihadi ya ce akwai na gaskiya. Akwai wani malami a nan cikin Uqudud Duriya. Ina tunanin wani littafi Kitabun Nafisun ɗin nan Alhaji Ali. Akwai wani da wani bijimin malami ya wa almajiran Ibn Taymiyyah wasiya.
Na'am.
A cikinsa ya yi ƙarin bayanin cewar wannan hululi da ittihadi din daidai ne.
Kaji ko?
Da kai ake samun kuskure, mutum dan ya yi ya samu mukamin hululi da ittihadi ya dinga saba wa Allah da ni da itikadin cewa shi ma Allah ne, sun zama ɗaya, kowa ɗaya ne. Amma dan hululi yana yiwuwa keta shari'a shine ba daidai ba.
Kaji ko?
To bayan nan alzali duk maganar da sufaye suke magana, musamman Shehu Tijjani da almajiransa wanda su na fi sani, abinda suke bayani kan cewar fana'i fana'i ne fi sifati zati. Allah yana ne a cikin sifatu zatil muqayyada.
Na'am.
Zatil mutlaqa ba. Wanda shi isa su ‘yan izala, shi Ibn Taymiyyah yana magana ne ana yin fana'i ne a cikin zatin Allah. Su kuma sufaye suna cewa ana yin fana'i ne a cikin sufofin zatin Allah, shi ma tare da ƙaidi.
Kwarai.
Satunan da ya wuce karatun da muka yi kenan a wannan shafin. Amma Littafin Sayyidi Muhammad al-Hafiz al-Misri lalle mata kusa shi sanal barku ɗin nan.
Alhamdulillah.
Na sanal barku fi shari'il haqqu fil haqi na Sayyidi Muhammad ya bambance wannan bayanan cewar ba wani sufi da yake da itikadin Allah yana yin tajalli da zatinsa cikin wani zati, wannan kafirci ne.
Tajalli ne da sifar zati, ita ma muƙayyada ba mutlaka ba. To su kuma gaba ɗayansu suna magana Allah yana yin tajalli ne da zatinsa. Kaga irin na su ɗan anti kenan.
Kwarai kuwa.
Shine nasu.
To masha Allah.
Ɗau littafin sufaye sai sa musu wannan. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, mun gode.
Amin, amin, aka haka Allah. Masha Allah.
Masha Allah, mun gode sosai, mun gode. Mun gode Khalifa, Allah ya saka muku da alkhairi. Bismillah.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا.